Tare da ku ‘yan Shi'a. Na bi sunnar manzan Allah, alihi da sahabbai na so, bani tare da ku ‘yan Shi'a. Na bi sunnar manzan Allah, alihi da sahabbai na so, bani tare da ku ‘yan Shi'a. Tun da farko na yi salati gun ma'aiki manzan Allah, shugaba ne shi na halitta, baya goyon bayan Shi'a. Tun da farko na yi salati gun ma'aiki manzan Allah, shugaba ne shi na halitta, baya goyon bayan Shi'a.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala wanda ya raya mu zuwa wannan hantsi na ranar Asabar, 4 ga watan 5, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1437, wanda ‘yan uwa suka shirya, suka tsara, suka gayyaci ‘yan uwa mata domin sauraron muhadara wanda za a gabatar insha Allahu. Na farko, muna roƙon alfarma daga gurin iyayenmu mata cewa don Allah a ba mu kunne na sauraro. Ma'ana, muna buƙatar a yi shiru domin a saurari malam kuma a fahimci malam. Idan ya zamana malam na karatu kuma hayaniya tana fitowa daga ɓangarori daban-daban, to wannan zai saka hatta shi malam wasu abubuwa da ya zo mana suna guziri ko tsaraba su ƙwace masa. Don haka muna roƙon arziki gurin iyayenmu mata, don Allah a yi shiru, kada a yi hayaniya. Idan kuma waya ce, don Allah a yi haƙuri a kashe. Muna roƙon wannan arzikin. Abu na biyu, malami wanda zai gabatar mana da wannan muhadara shine Malam Thalith Dawud Zakariya, wanda aka fi sani da Malam Salisu Mai Niƙabi Kaduna. Masallacin Aliyu Gombe da yake a number 15 a Kande Avenue a nan Kaduna Road su ne suka shirya wannan muhadara, suka gayyato malam, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kan shi malam da aka gayyato shi ya amsa wannan gagarumin gayyata, muna addu'a Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Maudu'i da za a tattauna shine abin da ya shafi munanan aƙidu da ke cikin Shi'a. A Shi'a, wannan shine muhadara wadda malam zai tattauna mana a wannan guri insha Allahu. Kuma ga dukkan mai yawan kallon Sunna TV ko Manara, to malam ba baƙon fuska ba ne a gurinsa. Sannan kuma abin da malam ya shahara ko muka fi ji yana nannaga wa'azi a kai a Sunna TV shine dai wannan maudu'i da kuma zai tattauna mana a nan. Don haka alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa da farko, don Allah muna roƙon arziki a ɗan taimaka mana wurin sauraro. Allah Ta'ala kuma ya malam jagoranci, ya kuma amfanar da mu da shi akan abin da zai gaya mana. Allah Ta'ala ya sa albarka ma wannan muhadara. Kamar yadda an tuttura takardu na gayyata, muhadaran kashi biyu ce. Akwai wadda za a gabatar yanzu ta mata kenan, wanda za a tattauna akan matsaloli na Shi'a. To kuma akwai ta maza an jima bayan magariba, A masallacin da ya fi shahara da cewa masallacin Bani in Baka, wanda za a tattauna akan falalar sahabbai insha Allahu. Kuma kamar yadda kuka gani, akwai kayayyakin ɗauka wanda insha Allahu idan an gama muhadarorin guda biyu duka za mu yi ƙoƙari mu saka su a CD ɗaya, sai kuma a ƙara rarrabawa don ci gaba da amfanarwa. Ba zan tsawaita ba insha Allahu, zan takaita a nan domin in ba wa malam dama ya ci gaba da zazzago mana abin da ya tanado mana shi na tsaraba insha Allahu. Falyatafaddal mashkura.
عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عاذنا الله وأجارنا منها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lallai mutanen garin Suleja mutane ne masu ƙoƙari, jajirtattu. Wannan ma ya sa na ga gashi nan an taro iyayenmu mata da ƙanninmu da yayyinmu. To wannan taruwa namu Allah ya mai albarka. Allah ya sa duk wanda ta halarci nan wurin da duk wanda ya halarci nan wurin ba ɗan wuta ba ‘yar wuta. Allah ya sa dukkaninmu ‘yan aljanna ne. Kamar yadda sanarwa ya gabata ko bayani ya gabata akan cewa za a gabatar da muhadara mai taken mulaƙanta wadda mabiya addinin Shi'a suke yi wa ‘ya mace. Kamar yadda sanarwa ya gabata, muhadarar da za a gabatar ita ce mene? Wulaƙantawa da cin mutuncin da 'yan Shi'a suke wa mace. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya taimake mu. Kuma wannan roƙo da aka yi muku na ku ba da haɗin kai na wurin zama shiru da saurare da rashin wato kace na ce, don da alama na ganku a natse, to ina fata wannan natsuwar da na ganku da shi alasa har a tashi haka ne. Wanda kuma ta san yatta ko ɗanta zai mana kuka, to don Allah ta taimaka kai ya janye mana wato jerin gwano na tunanin abin da za a faɗi. Sa'annan duk wacce ta zo da waya, to ta yi haƙuri don girman Allah ta sa wayarta a silent. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Wato isa'ati shi'atil imamiyya lil mar'a, munantawa da muzantawa da cin mutunci da mabiya addinin Shi'a ko littattafan Shi'a a jiya da yau suke yi dangane da abin da ya shafi mace. Kamar da yadda kuka sani cewa Shi'a kala-kala ce, amma muka zo muna maganan Shi'a a yanzu mu a ƙasarmu muna maganan Shi'a wacce take a ƙasarmu ne. Duk da a ƙasar tamu Shi'a ɗaya ce ta zo, amma kuma cikinsu su kansu za ka samu akwai kashe-kashe, akwai rabe-rabe, amma dai duk aƙidar da ta haɗa su littattafan nasu ɗaya ne, aƙidin nasu duk iri ɗaya ne, manufar nasu duk iri ɗaya ne. Kawai ko da an samu saɓani, saɓani ne wani yana ganin a yi zanga-zanga, Wani yana ganin ba za a yi zanga-zanga ba. Shine kawai sabaninsu. Kamar yadda muka san 'yan Rasulul A'azam wanda suke Kano kenan, ko 'yan Daru Thaqafatu Thaqalaini wasu da suke Kaduna, 'yan Nura, 'yan Hamza Lawal, sun bambanta da wanda suke 'yan Zakzakiyya. Kun ga 'yan Zakzaky su titi suke fitowa suna gabatar da al'amuransu da sauransu, amma su wa'incan ba ruwansu da bin titi, suna can manyan ma'aikata da sauransu da 'yan kasuwa. Ƙila ire-irensu in sun zo neman aure ma ba za ki san ɗan shi'a ba ne in ba ku bincika ba. Allah ya kiyaye. To akwai ire-irensu. Ba wai dole ɗan shi'a shine mai bin titi ba. Ina son ku fara kwakwalwarku ta fara hango muku shi'a aƙida ce mai zaman kanta wadda take inkarin wannan alƙur'ani. Duk koda kin ga ɗan shi'a yana karanta wannan alƙur'anin, a'a, an umarce su su karanta ne kafin wai ƙur'anin gaskiya ya zo wanda Mahadi ya gudu da shi cikin rami. Idan Mahadi ya zo zai fito musu da wancan ƙur'anin na gaskiya a karanta a aiki da shi. Amma yanzu an umarci 'yan shi'a sa iya karanta wannan ɗin. Don haka kuwa ga karatun ƙur'ani bai gabansu, baya cikin ajandarsu. Har ma wani malamin su ne ya rubuta littafi, ya sa ma littafin Faslal Kitab fi Isbati Tahrifu Kitab Rabbul Arbab, wai magana dalla dalla akan cewa wannan alƙur'anin namu an rage shi an ƙara shi. Har ma ya kai ga akwai wata sura a cikin ƙur'ani da suka ce wai sahabbai sun cire, akwai kuma ayoyi da suka ce wai sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun cire. Kamar misali suratul Walaya. Suratul Walaya sun ce wai akwai ta a ƙur'ani, amma sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka cire ta, suka saboda a ciki wai an nuna Ali ne shugaba, shi yasa suka cire, ba Abubakar ba. Don haka ayar ga yadda sura suke karanta ta, a kaɗan daga cikinta: ya ayyuhal ladzina amanu aminu bin nabiyyi wal waliyyi alladhaini ba'athnahuma liyahdiyanakum ila tariqin mustaqim. Annabi wal wali ba'dhuhuma min ba'd wal ladzina idza yutla bi ayatina kanu bi ayatina mukazzibin. Kai daga ji ka san ba Qur'ani ba ne, har gido ne kawai. To wannan ita ce suratul Wilaya har zuwa can ƙarshen ta. Banda wannan, sun ce sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi yasa abin da yasa in na fara kawo muku yanda suka wulaƙanta mace, to ba za ku yi mamaki ba. Dama karrama mace da darajanta ta ya zo a Qur'ani ne, to amma Qur'anin suka fara diramma, an gane? Saboda haka suka ce ai akwai sunaye na Aliyu bin Abi Talib a cikin Alƙur'ani. Tun a cikin sura na nan kusa kusa suka ce sahabbai sun cire sunan Ali a cikin Alam na Sharaha. Alam na sharaha laka sadarak wa wada'na anka allazi wa rafa'na laka. Sai suka ce wai akwai waja'alna aliyan sihirak, muka sanya Aliyu ya zama sirkinka. Wai sai sahabbai suka cire wurin saboda ƙin Ali da suke yi a faɗin yan shi'a. Allah ya shiryar da mu. Ya kuke karanta sa'ala sa'ilun, sa'ala sa'ilun bi azabi wa lil kafirina? Su ba haka ba ne. Sa'ala sa'ilun bi azabi waqi lil kafirina bi wilayati aliyin laysa lahu dafi. Suka ce sahabbai sai suka cire bi wilayati aliyin, masu kafircewa wilayar Ali. Inna lillahi. ‘Yan shi'a suka ci gaba da cewa a ƙur'anin nan wuraren sunan Alin ai suna da yawa. Suka ce wa may yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Suka ce ba haka ayat take ba. Wai wa may yuti illaha wa rasulahu fi wilayati aliyin wal a'immatu min ba'di faqad faza fawzan azima. To kun ga mutumin da ya ma Qur'ani haka, ita wannan wilayar da kuke ji suna ta faɗi wilayar Ali, wilayar Ali, rukunnan musuluncin da kuka san musulmai a kai, mutumin da ya ƙaryata ƙur'ani yayi bayan ƙur'ani Allah ya ɗau alƙawarin zai kare shi. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da ƙur'ani kuma mu za mu kare shi. Ya ce innal ladhina kafaru bizikri innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani banna da ƙarya ba su zuwa ta gaban shi ko bayan shi. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ya kare alƙur'anin. Amma kun ji irin yadda suka ƙaryata Allah, wanda Allah wa ya kai Allah gaskiya, wa ya kai manzan Allah gaskiya?
Babu. Allah shine gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Allah shine al haqq, gaskiya. Sa'annan Qur'anin da ya saukar gaskiya ne. Ko wallazina amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Haka ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Kun ga Qur'ani gaskiya ne. Haka annabin gaskiya. Allah ya ce wa shahidu annar rasula haqq. Sun shaida kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kanshi gaskiya ne. Saboda haka wannan gaskiyar Allah subhanahu wata'ala, Qur'ani gaskiya ne, amma kun ga yadda suka yi ma Qur'ani. Musuluncin nan, mutanen nan rukunan musulunci shi ba su ƙyale shi ba. Bayan Qur'ani, musulunci shine addinin gaskiya. Allah ya ce wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi. To wannan addinin na musulunci sai da rukunan musulunci shi guda biyar ne kamar yadda kuka sani, dan kar a samu saɓani a rukunan musulunci. Allah subhanahu wata'ala ran da mala'ika Jibril ya zo wurin annabi, dan kar a taɓa samu wani saɓani a rukunan musulunci, ranan mala'ika Jibril ya zama malamin sahabbai, ya zama malamin annabi. Malamin annabi ne fa dama, allamahu shadidul quwa. To ranan sai ya zama malamin annabi kuma malamin wa? Sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi na biyu nan cikin arba'una, menene musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Menene imani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi rukunnan imani. Amma kun san Shi'a ba su kyala wannan rukuni na imani da na musulunci ba, sai da suka ce wai ba daidai ba ne yadda wannan rukunan musuluncin. Rukunan musuluncin su guda biyar ne. Na farko sallah, wata ta ce shahadatu, to ba shahadatu ba ne a Shi'a, wai za ta ce shahadatu Allah ilaha, to a Shi'a ba haka ba ne. Sallah, azumi, zakka, hajji, wilaya. Ita kuma wilayar ta fi sallar, ta fi azumin, ta fi zakkar, ta fi haji. Ita ce suka ce ai sahabbai duk sun cire ayar lil kafirina bi wilayati Ali, fi wilayati Ali wal a'immatu min ba'di faqad faza fawzan aziman, can da suke faɗi. Saboda aka ita wannan sallah, azumi, dan Shi'a farkon rukunin musulunci shine sallah, sai azumi, sai zakka, sai hajji. To kusan wani abu, sallan ma fa ba su ƙyale ta ba. Kiran sallan mu da su daban. Ina sauri wurin sauri na manta da tab ɗina, ai da na sa muku kiran sallar su ku ji abubuwan su da yawa. Wallahi wurin sauri na da tashi tahowa kawai sai da na shigo moto sai na tuna. Sallar daban, azumin daban, hajjin daban. Ku duba kiran sallar su, a cikin kiran sallar su akwai ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatullah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal, a kiran sallah fa. Haka a cikin iqama, haka a tahiya. To lokacin sallan mamu da su ba iri ɗaya ba ne. Zuhurai ne dai suke a zahar da la'asar, magariba da me isha. Zuhurai ne suke da magaribai ko isha'aini a sallan ma kenan. Azumi duk inda ɗan Shi'a yake, in kuwa ɗan Shi'a ya je masallacin ku, kar ku riƙa murna, ku riƙa alhamdulillah wallahi duk da shi ɗan Shi'a ne masallacin mu yake sallah. Ina ya zo ne ya sace sallar ku da ta liman ɗin da su ta sa akara makallahu da ta mamun duka gaba ɗaya ya zo ne ya sace. Wai ma ladan da ya samu kamar wanda ya sallah ne bayan annabawa 20. In ya zo ya sallah a masallacin Ahlus Sunna ya yi ma musulmi taqiya, saboda su munafikai ne. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Shine taqiya ai. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, su riƙa faɗi da bakunan su abin da bai cikin me zuciyarsu. Saboda haka in ya zo ya sallah ya kwashe muku duka lada ne. Saboda haka su a aƙida su sallah a azhar ne, a hada azhar da al'asar ne, magariba da isha. Sannan ba juma'a, juma'a ba dole ba ne. In ko sun tafi masallatai na yan ɗariƙa ko sun zo masallacin ku, a sun zo ne su sace muku sallah, kuma sun zo ne taqiya, amma ba wajibi ba ne sallah. Tare cewa ga sura a cikin Alqur'ani sunanta suratul Juma'a, amma a wurin su ina Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi. A sun ce ai ba za a juma'a ba za ta zama wajibi ba sai mahadi ya bayyana. Akan sallar juma'a kawai sai da suka yi saɓani ya fi shida. To a yi dai sallar juma'a ko kuma ba za dai a yi ba, ko kuma in mutum ya je yi to ya zo ya sake ya azhar ɗin shi, ko kuma in ya yi azhar ɗin shi to ba sai ya haka dai haka haka haka. To me irin wannan a sallar ba iri ɗaya ba. Azumi suna riga mu ɗauka, suna riga mu saukewa. Hadisin da ya ce su mu li ru'yatihi, ku yi azumi dan kun ga wata, suka ce a azumi dan za a ga wata. Shi yasa suke ɗaukan azumi kafin mu ɗauka, suke sauke azumi kafin mu sauke. Ran jajibarin mu ita ce ranar mi. Sannan azumin ma suna shan ruwa cikin duhun dare, suna fassara wata aya, fassarar da Allah da manzo ba haka suka dafa da ita ba. Sai su ji ai ga ina a Qur'ani thumma atimmu siyama ila layl. To lailin ce ai laili kala kala ne ko? Rana na faɗuwa, dare ya riga ya shiga. Saboda akwai sanda dare akwai shi kuma bai yi duhu ba ai. Shi yasa Allah ya ce min sharri ghasiqin idza wal layli idza, da dare yayin da ya duhu. Ashe akwai sanda akwai daren bai yi mene ba, bai yi duhu ba. Shine sanda Allah ya ce ai azumi, a kai azumi zuwa ga wannan lokacin, shine lokacin magariba, rana na faɗuwa. Sallah, azumi, kun ji azumin ma daban. Zakka, zakka bata damu dan shi'a ba. Sai khumusi. Khumusi shine idan ɗan shi'a yau ko ɗan shi'a ta samu naira 5,000 ko miliyan 5 ko miliyan 10 ko ma nawa ne, za ta kasa kashi biyar, ya kasa kashi biyar. Ɗan shi'a ba ku ba, sai ya ɗauka ya kai wa malam, malam sai aje wa mahadi. To mahadin nan dama dujal ne nasu, ba ran da zai bayyana. To malam da na yake ci yake sha yake hawa manya-manyan motocin shi, duka malamansu da haka suke morewa, ba ruwansu abinsu, ba ruwan shi da wani zakawa. Kumusi yau in aka samu za a ba da ishi. Yau dan shi ya samu miliyan 500, to malam yana da miliyan nawa a ciki? Yana da miliyan 100. Ku ji fa hanyar da ake kuɗi. Yau in aka je aka buga wata kwangila, shi yasa ba kuwa duk a wurin gidajen gwamnati da sauransu ba abin da suke nema manya-manyan 'yan boko 'yan shiya irin kwangila. Su ba su zuwa titi, duk masu tsalle-tsalle nan suna zuwa su je tsalle-tsalle, su kwangiloli suke nema. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka mas'alar a ce wai zakka a wurin ɗan shi'a to wani abu ne wanda ba ta da kima, ba ta da matsayi, ba ta da daraja, ba ta da girma, ba wani abu ba ne ma a wurin ɗan shi'a. Ko kun taɓa ji wani ɗan shi'a a garin ya ba da zakka? Ba ta gabansu. In ma ya bayar ta kiyaye. Ƙa'ida humusi ne, duk abin da ya samu ya kasa kashi nawa? Kashi biyar, ya ba da kashi nawa? Kun ga addinin na nasu addinin wahala ne fa, addinin wahala ne. Addinin musulunci yaushe ne ya zo da haka? Ku duba fa zakka, sai ka kuɗinka ya shekara, sa'annan a cire kashi nawa? 1 cikin 40, haka ne? To su ba 5% ba ake cirewa. Ɗaya cikin nawa? Cikin biyar. Ɗaya cikin biyar. Allah ya shiryar da mu. To kun ga addinin su da wahala a ciki, kuma addinin ba irin addinin mu ba ne. Kun ga rukunan musulunci nan duk sun tozarta su: sallah, azumi, zakka, sai hajji. Ai hajji ba ta da kima a wurin ɗan shi'a. Wurin shi ziyaran kabari ya fi zuwa hajji so miliyan 1, ya fi umra so miliyan 1, kamar yadda yake a cikin wannan littafin nasu. Akwai littafin su, to na bashi a can cikin moto, mai suna Mafatihul Jina. Za ka ɗauka littafi ne kamar Ƙur'ani yake, za ka ɗauka littafi ne na addu'o'i na kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhali maganganu da abubuwan da ke ciki abubuwa ne wanda za ka gan shi manya-manya sun fi ƙarfin musulunci, sun wuce musulunci, sun koma kafirci. Shi yasa suke wani abu da ake ce mai tattaki. Duk 'yan garurrukan nan can Kaduna garinmu shine miƙatinsu, daga na ake miƙewa a je Zaria. 'Yan Lagos za su sauka Kaduna, 'yan Suleja Kaduna, 'yan Abuja Kaduna, 'yan Port Harcourt Kaduna. Daga Kaduna ne za a fara tattakawa har Zaria. Duk taku ɗaya kana da ladan hajji.
Taku ɗaya ladan umra, taku haka har a kai Zaria ladan haji. Ku da kuke ta zuwa haji ku kashe wurin 700,000 ko 8 ko miliyan 1 ku sai kujera, su taku ɗaya ladan haji, taku ɗaya ladan umra. In ji addinin garaɓasa, addinin ƙarya. Allah ya shiryar da mu. To kun ga rukunan musulunci mu gaba ɗaya ba irin namu ba ne, sun ci mutuncin rukunan musulunci, sun tozarta rukunan musulunci, sun yi fito na fito da rukunan musulunci, kuma ba su tare da rukunan musulunci. To shi yasa in nago ina karanto muku irin wulaƙanta da suka yi mamace, to ba abun ku yi mamaki ba ne, saboda dama Allah da manzon ba su ƙyale shi su ba. Sallah, azumi, zakka, hajji, kun ji hajji dama zuwa umra, wannan tattakin da suke duk taku ɗaya na ce muku suna cewa me ake samu? Hajji ko? Ladan hajji, taku ɗaya ladan me? Umra. Kun ga littafin da nake faɗa muku nan, wannan littafin shine Mafatihul Jinan. Mafatihul Jinan, mabuɗan me? Wai mabuɗan aljanna, sai dai su zama mabuɗan wuta. Za ku ga ɗan shi'a yana ta yawo da shi, yana za ka ɗauka wata bauta yake da kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki ce ka wannan baiwa Allah akwai karatun Ƙur'ani, ko da yaushe na ganta da ƙur'aninta a hannunta. Wallahi ba ƙur'ani ba ne, kun gan shi. Ciki ba abin da ke ciki daga tsine-tsine, tsine masahabbai. Kun ganin ana Allahumma al'an Banu Umayya qatiban, Allah ya tsine ma Banu Umayya kwaisu da kwarkwatansu. Kan ga akwai Abu Sufyan a ciki, akwai Uthman bin Affan, akwai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abubuwan da ke ciki kenan kullum maganan da ake a cikin wannan littafin, duk wanda ya je wannan kabari, kwabarruka zuwa kabari da ya fi haji, suka ce kataballahu lahum thawaba alfa hajjatin, za a baka ladan hajji 1000, wa alfa umratin, da ladan umra nawa? 1000, wa alfa gazwatin, da za a baka ladan yaƙi 1000, kamar wanda ya je yaƙin Badar so 1000, ma'a Rasulillah, tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye. Duk wanda ce man zaral Hussein bin Ali fi yawmi Ashura, duk wanda ya je ziyaran Hussein dan Ali ranan Ashura, ko min al-Muharram, yazallu indahu bakiyan, ya tsaya nan wurin Husaini yana ta kuka, kataballahu lahu, Allah zai rubuta mai yawmi yalqa bi thawabi alfi hajjatin, za a bashi ladan hajji nawa? 1000. To a wani wurin ma a cikin wannan littafin sai suka ce za a bashi ladan alfu alfa hajji, hajji 1000 so 1000, miliyan 1 kenan. To kun ji rukunan musulunci da rukunan imanin. Rukunan musuluncin ba iri ɗaya ba ne gaba ɗaya. Sallah, azumi, zakka, hajji a wurinsu. Sai mene? Alwilaya. Kun ga sun cire la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda ita ce farkon rukunin musulunci, ba ta cikin rukunin musuluncinsu, sai alwilaya. Suka ce kuma walam yunada bi shay'in kama nudiya bil wilaya, ba ai kira abu wani abu ba kamar yadda aka kira abu wilaya, dan wilaya tafi sallan, tafi azumin, tafi hajjin, tafi umra. Shine wai Allah subhanahu wata'ala ne ya naɗa Ali, sai su muhajirun da ansar suka nuna fin ƙarfi, suka ƙwace ma Ali mukamin da Allah subhanahu wata'ala ya naɗa shi, suka naɗa Abubakar. Kun ga kenan mai yan shi'a suke so su faɗa mana? Mutane yan adam sun fi Allah ƙarfi, tunda sun ce Allah ne ya naɗa wa Ali, su kuma muhajirun da ansar suka naɗa wa Abubakar. Kenan yanzu an yi takara tsakanin naɗin Allah da naɗin ɗan adam, sai naɗin ɗan adam ya kada naɗin Allah. Wal iyazu billah. Ba abin da lazimul qaul kenan, abin da suke nufi kenan. Kun ga sun raina Allah, sun wulaƙanta Allah, ba su kimanta Allah ba, ba su darajanta shi ba, ba su girmama shi ba. Shi yasa in na zo ina maganar yadda suka yi wa mace, to ba abin ku yi mamaki ba ne. An cire la ilaha illallah, an cire Muhammadu Rasul, an kawo wani abu wai alwilaya. Ita kuma wilaya an ce tafi Abubakar wai. Thumma sani, waye na biyun? Umar. Thumma salisu, waye salisu? Uthmanu. Wai mutumin da ko Fir'auna Allah bai ce mu bauta mai Da tsine ma Fir'auna ba, tare da cewa Fir'auna tsinanne ne, dan wuta ne, yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar bisal wirdil mawrud. Amma kuma Allah ina yace mu tsauna muna Allah la'natullahi ala fir'aun, la'natullahi? Akwai ayar ko hadisi? Yadda zaki zauna kina tasbihi, yar uwa, kina astaghfirullah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdihi, haka suke zama suna tsine mu sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan rukunan musuluncin su da na imani, rukunan imani shi ma a cikin rukunan imani shi ma sun cire imani da kaddara, kuma sun cire imani da littattafai, sun cire imani da mala'iku. Don haka rukunan imani a wurin 'yan Shi'a suka ce at-tauhidu, al-adl, an-nubuwatu, al-qiyama, sai al-imama. Kun ga rukunan imani guda nawa ne? Guda shida. To amma a wurin 'yan Shi'a rukunan imaninsu guda nawa ne? Guda biyar. Sun cire imani da ƙaddara, sun cire imani da littattafai, sun cire imani da ƙaddara, littattafai, mala'iku ba sa cikin rukunan imaninsu. Sai suka ce nasa at-tauhid, al-adl, an-nubuwata, al-imama, al-qiyama, al-imama, al-mi'ad kenan. Wanda kuma ahlus sunna da mu muka yi imani da wannan rukunan imani, wuraren da suka cire din, an tumina billahi wa mala'ikati, ba kirkirowa muka yi ba, a cikin Alqur'ani yake. Imani da kaddara shi ma ba kirkirowa muka yi ba, a cikin Alqur'ani yake. Wa kutubihi, duk a cikin Qur'ani ne. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya shiryar da mu. To wulakantawa, wanda shine topic na muhadarar da Shi'a suka yi ma mace. Na farko, nazaratu duniyawiyya lil mar'ati inda shi'atul imamiyya wa fi thalathatu furu'. Irin kallon da 'yan Shi'a suke ma mace, kallo na ƙasƙanci da ɗaukanta ba komai ba, shi kuma ya kasu kashi uku. Na biyu, itiyanil mar'ati fi ma dunal farji fi thalathati furu'. Wannan suna cewa mace za a iya zuwa mata ba ta gabata ba, mata aure. Allah ya kiyaye. Sai ba'adu ahkamur raqiq lada shi'atul imamiyya, sai abin da ya shafi baiwa dangane da mas'alar addinin Shi'a. Hadisai sun zo daban-daban a cikin littafin Shi'a. Wannan hadisan dukkansu suna fayyacewa, suna bayani akan mace ba komai bace. At-tasrihu bi ihanatil mar'ati amma, wulaƙanta mace gaba ɗaya, duk mace. Na biyu, ihanatin nisa'u ghairi Shi'a, yadda 'yan Shi'a suka ɗauki duk wata mace da ba 'yan Shi'a ba. Sai na uku, adiyatu salawatul injab bizzukur. Ha akwai addu'o'in da za a riƙa yi don a haifi 'ya'ya maza, don haihuwan mace matsala ne a addinin Shi'a. Allah ya kiyaye. To za mu ɗauki kashi na farko. Kashi na farko ya zo a cikin littattafan Shi'a, irin zalunci da wulaƙanta da tozartawa da suke wa mace. Na farko, hadisi ya zo akan zammu akhlaqin nisa, zargin halayen mata. Ma rawahu Saduq tahta unwanil mazmum min akhlaqin nisa wa sifatihinna. Abinda wani katafaren malamin Shi'a ya rawaito da ake ce mai Saduq akan abin da ya shafi wato mace, zargin halayensa. Ƙala alaihi salam, suka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko Ali, laulan nisa la'ubidallahu haqqan haqqa, wai baccin mata da an bautawa Allah yadda ya cancanta. Haka kuma ya zo daga Abu Jafar. Abu Jafar na duk wannan magana fa ƙarya suke ma ahlul bait. Ya zo daga Abu Jafar ƙala innal mar'ata, lallai mace, idza kaburat, wai mace in ta girma, zahaba khairu shatraiha, alkhairin ɓangarenta zai tafi, wa baqiya sharruha, sai sharrinta ya wanzu, wa zahaba jimaluha, kyanta zai tafi, wa hatadda lisanuha, harshenta zai yi kaifi, wa aqama rahimuha, kuma wato mahaifanta Zai koma ba ta haihuwa. Kun ji irin cin mutuncin, ku ji irin zagi. Mace idan ta girma, lokacin ba take uwa ba, ba lokacin take da hankali ba, ba lokacin ta kai wani matsayi ba, amma ya sun ce alkhairinta ya tafi, sai sharri take da shi, kyanta ya tafi, harshenta ya zama mai kaifi. Sai dai matansu na 'yan Shi'a, ba dai matanmu na musulmai ahlus sunna ba. Wannan ya zo a cikin littafin su Man La Yahduruhul Faqih. 'Yan Shi'a suna da littattafai guda huɗu, ana ce musu kutubul arba. Suna makwafin Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud ne. Kun san wannan littattafan da na ambata su ne littattafan musulunci: Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Abu Maja, ko wanda da ake ce musu sittu siha. An gane? Wanda ake ce musu sittu siha. To 'yan Shi'a su ma suna da nasu littattafan, suna ce musu kutubul arba'a. Akwai Kafi, dan kaya kai mun yawa ne, duk da na zo da zan zo ɗin nan duk sai na nuna muku Kafi. Kafi ya kafi ke dan kafirci. Shi Kafi matsayin Bukhari a wurinmu, suna da littafin su shine mene? Kafi. Sa'annan akwai Man La Yahdurul Faqih, wanda ko ji yanzu na yi hujja da shi. Akwai Istibsar, akwai kuma Tahzibul Ahkam. Wannan littattafai guda huɗu su ne littattafai 'yan Shi'a manya-manya da suke ji da su, makwafin littattafan musulmai, wanda da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa ba su yi saɓani a littattafai ba. Haka ne? Littattafan hadisan iri ɗaya ne, amma ɗan Shi'a kakab littattafan ma da mu da su ba iri ɗaya ba ne. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wannan magana mummuna ta zagin mace da cin mutuncinta ya zo a wannan littafi na Shi'a mai suna Man La Yahdurul Faqih da kuma Kafi, mujalladi na 2, shafi na 64. A wani hadisin suka ce la tuhammilul furuja ala suruj fa tuhayyijuhunna lil fujur. Kada ku hawa, da ku hayar da mata akan shimfiɗa na doki ko shimfiɗa na mene, na jaki ko shimfiɗa na raƙumi. Wai sai wannan ya sa su fajirce, su zama mazinata. Saboda haka komi da za a yi, mace a ɗaura ta cikin wahala. Shi yasa kuka ga sun sa matansu cikin me? Wahala. Allah ya kiyaye. Wannan ma ya zo a cikin littafin su Man La Yahdurul Faqih, shafi na 299, da kuma Kafi mujalladi na 2, shafi na 63. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Wa qala amirul mu'minin alaihi salam, suka ce amirul mu'minin ya ce, kun san amirul mu'minin shine Ali. Dan wurin su ka ku ɗauka Umar ne amirul mu'minin, ka ku je zan ce amirul mu'minin. Shi kanshi Ali kuma fa bai tsira daga zagin su ba. Alin nan sai da suka ce bai da jarumta. Wai sanda aka naɗa Abubakar khilafanci, Ali bai zo ya mubaya'a ba, aka tura a kamo shi. Da aka tura a kamo shi, sai Aliyu ya ɓoye a gida, ya turo Fatima wurin ƙofar gida. Da ya turo ta wurin ƙofar gida, me zai faru? Sai kawai Umar ya ce a ƙona gida. Aka ce akwai 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ko akwai ta a ƙona. Sai ita ta zo ta danna ƙofar gidan, ita Fatima, shi kuma Ali ya je ya ɓoye. Shine a Umar ya ja da baya tokari ƙofar gidan. Da ya tokari ƙofar gidan, sai ƙofar gidan ya faɗo a ƙirjin Fatima, sai ƙirjin Fatima ya rugu-rugu. Dama tana da wani ciki na ɗa Muhsinu, sai cikin ya zube. Kun ji cikin Muhammad sunan ɗa Muhsinu. Sai cikin ya zube. Ta kamo Hassan da Husaini, ta yi musu wanka, ta yi musu wanki, ta ce na ƙarshe kenan. Shi ko Aliyu aka ɗauro shi ta mau, aka tafi da shi can masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatima tana bi tana ta kuka, tana: "Ya babana, kaga abin da ɗalibanka suka yi mana ko? Ya babana, kaga irin cin mutuncin da ɗalibanka suka yi mana ko?" Shikenan, da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kabarin sai suka fara za su tashi. Sun fara za su tashi, za su tashi. Aliyu ya ga Fatima tana kuka tana faɗin wani, cike Fatima, ki koma gida, in baki koma ba masallacin nan da kabarin nan duk tashi za su. Shine sai Fatima ta juya, da ta juya ta ta kuka, ta ta kuka. Shine kabarin da masallacin suka sako, suka dawo, suka fasa tashi, da yanzu ba su. Fatima ta ta kuka, ta ta kuka, hawayenta yasa sai da bishiya ya fito. Da bishiya ya fito, ta ɓoye a bayan bishiya. Umar ya zo ya sare bishiyar. Wannan tatsuniya har da Hausa ana ba da shi.
Ba ku hawaƙe suke, akwai wani waƙansu: na gaida Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahara. Zainab ta ga bala'o'i da musibu duk dai da idanta, domin tana kallo aka shuru kyaure a ƙirjin babatta, hakarkarin babatta ya karye tana kallo da idanta, ya sanya bulala a gabanta yana ta dukar babatta. Zahara'u ta yi shahada ne a gabansu Zainab al-Kubra. Ko ba ku san wannan waƙa ba? Kun sani, kun santa. Wai ta shikenan sai Fatima ta mutu, wai dalilin mutuwar ta kenan. Wannan tatsuniya ce, kuma har da Hausa ake yayyada wannan, gashi ma har da waƙa. Inna lillahi, Allah ya shiryar da mu. To idan ka ɗauki wannan jibi Alin da suke cewa Aliyu, mu a sunna Ali ya fi ƙarfin a ɗauro shi tamau. Me muke ce ma Aliyu? Ali Gadanga, Usa yaƙi. Amma cewa suka yi an ɗauro shi tamau. Wai bayan an ɗauro shi tamau, ga Fatima nan tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Allah ya kiyaye. Wannan bai tsaya ba, suka ce ga abin da Aliyu ya ce, khalaqallahu shahwata asharatu ajza. Wai Aliyu ya ce Allah ya halicci sha'awa kashi 10 ne. Faja'ala tis'atu ajza'in fin nisa'i. Wai Allah ya sanya kashi 9 na sha'awa a cikin mata. Wahid lirrijal, ɗaya aka ba mazaje. Walaula ma ja'ala Allahu fihinna min alhaya. Bayan wai abincin abin da Allah ya sa ma mata suna da kunya, ala qadri ajza'i shahawa, gwargwadon wannan shahawa. Wai baccin Allah ya sa mata suna da kunya ko? To da abin da za su yi, da ɓannan da za su yi ba kaɗan ba ne. Wannan magana yana cikin kuma da an samu likulli rajulin tis'u niswatin muta'alliqatun bihi, wa duk sai an samu kowane namiji ɗaya yana rataye, mata 9 suna rataye da shi, saboda wai tsabar yawan sha'awar mata, in ji su a cikin littafin Wasa'il Shi'a, mujalladi na 7 shafi na 40. Wannan littafi ne na Shi'a. Warawa Sima'a an Abi Basir qala samitu Aba Abdullahi yaqulu. Wai ya ji Abu Abdullahi yana cewa, kun san Abu Abdullahi shine Ja'faru Sadiq. Ja'faru Sadiq bai da alaka da shi a ta kusa ko ta nesa, dan shi Ja'far dan Muhammadul Baqir ne. Muhammadul Baqir dan Aliyu Zainul Abidin ne, Aliyu Zainul Abidin dan Husaini ne, Husaini dan Ali. Wannan Ja'faru Sadiq din da 'yan Shi'a suke cewa suna kan mazhaban shi bai da alaka da Shi'a ta kusa ko ta nesa, dan shi ta wurin mahaifiya jikan Abubakar ne, wacce ta haife shi ita ce Fatima Ummi Farwa. Ummi Farwa ‘yar Qasim ne, Qasim dan Muhammadu, Muhammadu dan Abubakar. Ita Ummi Farwa kuma ‘yar Asma'u ce, Asma'u ‘yar Abdurrahman, Abdurrahman dan Abubakar. Shi yasa shi Ja'faru Sadiq yake cewa waladani Abubakar Siddiq marratai, Abubakar Siddiq ya haife ni sau biyu. ‘Yan Shi'a ba su da alaka da shi ta kusa ko ta nesa. Ahlus sunna duk wanda ke ɗaya daga cikin mazhabobin nan guda huɗu, kake mazhabar Malikiya ko Shafi'iya ko Hambaliya wannan ko Hanafiya, wannan mazhabobi, saboda Imamu Maliku ya karatu wurin Ja'far Sadiq, Abu Hanifa ya karatu wurin Ja'far Sadiq, kar mu manta Imamu Shafi'i kuma ya karatu wurin Imam Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal ya karatu wurin Imamu Shafi'i. Saboda haka mu ahlus sunna mu muke da alaka da mazhabar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mu ne wanda ba mu jingina kowa gare mu sai sunna Annabi Muhammadu. Don haka muka ce mu ahlus sunna, su shi'ar Ali, tare da cewa Ali bai tare da su. An gane? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wannan magana da suka ce wai Aliyu ya an samo daga Jafaru Sadiq, Jafaru Sadiq ƙarya suke mai. Alaƙar Shi'a da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bata wuce alaƙar Kiristoci da Annabi Isa ba. Annabi Isa shi yasa Kiristoci su ce mai Allah, shi yasa Kiristoci su ce mai dan Allah. Kuma kun ba da amsa kun ce a'a. To Ali ba shi yasa 'yan Shi'a wannan zage-zagen sahabbai ba, Hassan ba shi yasa su ba, Husaini ba shi yasa su ba. Saboda haka maganar wai Shi'a su ce suna da alaka da gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba wannan alaƙa. Shi yasa na faɗa muku yadda muke ƙaunan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Hausa.
Aliyun nan idan da muke sa sunan shi ba a magana. Da mun sa sunan Ali sai kaga ana Ali ga danga kusan yaƙi, saboda mu mun ɗauki Ali mutum ne mai jarumta. A kusan yaƙi ne ma a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in za a je yana cikin jarumomi. Yau yaushe ne za a ƙirƙiri wata ƙarya har a shirya ta a ce wai Aliyu an kamo shi an ɗaure shi tamo? Ina jarumtan Ali? Yaushe ne za a zo neman ka, ka tura wanda wayin da suka zo neman ka, wai ka tura matarka ƙofar gida? Kenan Ali ne ya karya wa Fatima ƙirji, tunda shi ya tura ta a faɗin su, ko ba haka ba ne? Sun ce an zo za a kama shi, sai ya tura Fatima. Inna lillahi. Wai da ya zo yana wanke mata, har ma da ya zo yana wanke gawanta, sai ya sa hannu wurin kirjinta, ya ji wurin ya ramin ya afka ciki, ya ce wayyo Allah, an bar min ita lafiya lau, kirjinta ya zuga ƙirji ya rugurguje. Wani yaro da yake ba da la'ana labarin, yaron ya bar shi'a, ya zo yana min tambayoyi, ya ce ina kallon ka a Wisal TV, don haka nake so in ma wasu tambayoyi akan shi'a. To shine yaron nace nake tambayar shi, ni kuma ya kuke ba da wannan kissan ne? Dama na san ta, na san, na karanta, kuma na ji suna bayarwa, kuma na ji waƙoƙinsu akan abin da. To yaron yadda yake ba da abin, Aliyu da ya zo wankewa ya ji ƙirjin tare, na ga yadda aka ba yaron labarin, wato abin ya shige shi, sai dai wani ɓata rai bayan da zai ke ba da labarin irin ƙirjin da wai Aliyu ya sa hannu cikin ƙirjin, ya ji hannu ya shige, ce wai yau annabi ya babanta ya bar min ita lafiya lau, gashi sun karya ƙirjin. Wai da ya zo mata wanka, wal iyazu billah. To shine kamar yadda kuka sani, Aliyu bai da alaka da Shi'a ta kusa ko ta nesa. Duk ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da alaka da Shi'a, kamar yadda kusan Annabi Isa bai da alaka da Kiristoci. An gane? Duk da suna bauta mai, ko su ce mai dan Allah, ko su ce mai shine Allah, shi bai tare da su. Shi yasa Aliyu ai shi ya hada wuta ya dinga kona Shi'a, ya dinga banka wuta yana kona musu, har yake cewa lamma ra'aitu amran munkaran ajattu naran wa nadaitu qambaran. Yayin da na ga abu abin ki sai na kunna wuta na kira bawa na Kambara, aka dinga kona su, aka dinga kona su, saboda sun ce ma ala Allah. Kuma me yakon su tuba, kun san me suka ce da Aliyu ya fara kona su bayan sun ce mai Allah? Sai suka ce bayyana nafsahu, bayyana nafsahu, ai ya bayyana kanshi, in ba Allah ba wa ke azaba da wuta? Wal iyadu billah. Shi'a ba su da alaka da san gidan Annabi Muhammadu, ba su da tarayya da su, sai dai ƙarerake da suke musu. Bari mu ji me suke cewa. Wai Jafaru Sadiq ya ce, wai Jafaru Sadiq ya ce, na ce muku ƙarya suke mai, Jafaru jikan Ali ne kuma jikan Abubakar ko? Wai Jafaru Sadiq ya ce innaman nisa'u iyun wa aura, mata wahala ne kawai da al'aura. Fasturul aurata bil buyut, ku suturta al'aurarsu da gida. Wasturul ama bisukuti, su kuma makancin su da shirman su ku riƙa yin shiru dangane da shi. Wai mace kawai wahala ce. Wannan kuma yana cikin littafin su dai Man La Yahduruhul Faqih, mujalladi na 3, shafi na 364. Kuma ya zo a cikin Alkafi, mujalladi na 2, wannan mujalladi na 2, shafi na 8. Allah ya shiryar da mu, ya tsare mu daga wannan mummuna aqida. Saniyan, ihanatun wa hatiqaril mar'atul aqir, tozartawa da wulakantawa da rashin girmamawa da suke wa macen da bata haihuwa. Da Allah, macen da bata haihuwa, me alhakinta? Allah ne ke ba da haihuwa. Ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, ko aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Yana ba wanda ya ga dama me ƴaƴa mata, yana ba wanda ya ga dama maza, ya ko kuma ya cakuɗa maka maza da wa wake da shinkafa, ko wa yaj'alu man yasha'u aqima, ya sanya wani kuma aqim ne bai haihuwa. Aqim, a sa mace ba ta haihuwa, a sa wani bai haihuwa. Me laifin macen da ba ta haihuwa? Sabo ta ma Allah? Me matsayin, me matsalarta? Ai ba laifi ta yi ba ko? Kila ma ta samu haihuwa wata ba shine alkhairi ba, shi yasa aka hana ta. Ba ko ga wasu ya haifi ɗa ba, da aka taho Khidir da Annabi Musa alaihi salam, sai aka kashe yaron, aka ce in ya girma saboda zai lalata hanyar iyayensu salihai ne, zai bata musu harka, zai za musu matsala wurin shiga aljanna. To me matsalar mace dan bata haihu ba? Yake cewa wa'lamu anna al-mar'ata sauda al-walud ahabbu ilayya min al-hasana'i al-aqir. Wai Ja'far Sadiq suka ce ya ce mace baka, dama can Za mu zo hadisan da suke cewa ka a auri mace baka. To amma sun ce kuma, to kuma duk da haka mace baka ta na fi son mace baka fiye da mace mai kyau wadda kuma ba ta haihuwa. To da Allah, me laifin wacce ba ta haihuwa? Ita ma baka ita ta kanta da hake cewa an fi son ta ne saboda tana haihuwa akan wanda ba ta haihuwa mai kyau, amma asali an ce ka a auri bakan ma. To su yan Shi'a da sun daina auren baƙaƙe, kuma ga su su ne baƙaƙe, baƙin kaya, baƙar zuciya, baƙar manufa, ga baƙin wahala. Mutum ya tashi daga nan zuwa Zaria, ya je Kaduna tukuna, ya tashi ya tattaki, amilatun nasiba tasla naran, aikin wahala kuma a shiga wuta. Allah ya tsare mu. Ai wannan shine amilatun nasiban, sun zo da aiki tukur rana alkiyama na wahala, amma tasla naran. Allah ya tsare ni da ku daga shiga wuta. Wa anhu alaihi salam, suka ce dai daga Jafar Sadiq din, annahu qala: wala hasirun fi nahiyatil bait khairun min imra'atin la talidu. Tabarma irin wanda ake saka wannan, ko ganye, ciyawa da ke gefen gida, irin wanda ake shuka a fulawoyi, ya fi macen da ba ta haihuwa. Da Allah, mai laifinta? Kun ji fa, wai macen da ba ta haihuwa, in ji 'yan Shi'a suka kirkiro ƙarya suka jingina wa Jafaru Sadiq. Na faɗa muku ku riƙa riƙewa, duk fa maganar da suka ce daga gidan Annabi ne, ƙarya fa suke musu, ba su da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waila hasirun fi nahiyatil bait khairun min imra'atin la talidu. Tabarma ko ciyawa ko shuka da ke gefen gida, flowers, ya fi macen da ba ta haihuwa. Macen da ta yi Allah tasbihi, macen da take ta kila tana rainon wata ma tana aikin alkhairi, macen da kila wata tana share makaranta, tana share masallaci, kila wata ma malama ce a makaranta da unguwa ana karuwa da ita, kila wata tana da kemis ana haihuwa a wurinta, kuma ku ce wai har Allah ya kiyaye. Kuma me laifinta a bata haihuwa? Kai ne kake bakanka haihuwa? Mun karanto ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur. Wa ja'a fi barakatil mar'a khiffatu mu'natiha. Wai dai ya zo a cikin littafin Shi'a cewa na daga cikin albarkan mace ƙarancin kuɗi wurin aurenta, wata siru ladata, da sauƙinta wurin haihuwa. Da Allah, mutum shi yake ba kanshi sauƙin haihuwa? Mace da take haihuwa London ita ke ba kanta. Wa min shu'umiha, yana daga cikin abin da za a canfa ta da shi, shiddatu mu'unatiha, yawan yawa wurin sadakin aurenta ko kuɗi da aka kashe, wa ta'asiru wiladatiha, da wahala wurin haihuwarta. Wannan ma ya zo a cikin littafin su Man La Yahdurul Faqih da Wasa'il Shi'a na Hurul Amili. Salisan, na uku, mukhalafatu ra'ayil mar'a wa adami mushawaratiha. A Shi'a sun ce duk inda mace ta ba da shawara kar abi. Mu ko mun samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zamaninsa yana ba da dama mata su ba da me? Shawara. Har akwai sanda ya zo ce a je a yi aski, ko sahabbai ba su tashi yi aski ba. ‘Yan Shi'a suna hujja da wannan hadisin a matsayin sahabbai ba su bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Alhali sun manta. Sai mu tambaye su ina Ala a lokacin yana ciki, dan shi ya rubuta littafin sulhu. Daga nan sai ka ga fa buyi tallazi kafara ce to Ali ma bai tashi ba. Sai su rude, su rasa me za su ce. To wurin hadisin kun ga waye ba musulmai na wancan zamanin mafita? Allah ya kawo mafitan ne ta hannun Ummu Salma, mata Annabi Muhammadu. Ta ce mai kaje kai askin, in kana yin askin duk za su je su yi. Sai ko ya je yana yi, sai ga duk sahabbai sun miƙe sun je su yi. To amma suka ce wai ya ja a fi mukhalafatil mar'ati fi ra'i wa adam mushawarata qawli fi khilafihin albaraka. Wai ya zo Jafaru Sadiq ya ce cikin saba mata akwai albarka. Wa qawli alaihi salam, da kuma faɗin sai la tushawuruhunna fin najwa, kada ku gana, kada ku shawara da su ku gana. Wala tuti'una fi zi qiraba, kada ku mace da'a dangane da danginku. Wa qawli wata mato ai mata ita take sa mijin ma ya iya taimakawa dangin shi. Ka ji wato ka kai ma mata da'a dangane da danginka. Don wani marowaci ne, amma matar shi take cewa kai ma wance, kai ma wance, kai ma wane, kai ma wane, kai ma wane. Ba haka ba ne? Har ana son ma abun wani sai an bi ta wurin wa matar tashi, ba haka ba ne? Wa qaulihi, da faɗin sa, kullu mri'in tudabbiruhu imra'a, duk wani mutum da al'amarin shi mace ke ta shirya mai, fa huwa mal'unun, tsinanne ne.
Wai mace ta shirya ma al'amura, duk yanda ka da wata matar ka wata ran ta shirya ma ta ce kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, to kai da tsinanne ne a addinin me? A addinin Shi'a. Wannan yana cikin Man La Yahdurul Faqih, mujalladi na 3, shafi na 298 zuwa na 299. Haka kuma ya zo a cikin Alkafi, mujalladi na 2, shafi na 63. Allah ya shiryar da mu. Ƙalu suka ce kana Rasulullah iza arada alharba, wai annabi in zai je yaƙi, da'a nisa'ahu, sai ya kira matan shi, fastasharahunna, sai ya nemi shawaransu, thumma khalafahunna, wai sai ya saba ma abu. Sai ka ce wasan kwaikwayo. Shi annabi ba ma a matsalar yaƙi ba ma matan shi aka ce ya shawarce su ba. Masahabbai ne suke da haƙƙi uku akan manzan Allah sallallahu, ba duk duniya ba mai haƙƙi uku akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka ce in sun ma annabi laifi sallah ya yafe musu, fa'afu anhu. In kuma Allah suka ma, Allah ya ce wastaghfir lahum. Na uku sai ya ce wa shawurhum fil amr. Duk abin da zaka yi shawarce su in ba wahayi. Shi yasa yakan shawarci maza ya shawarci mata. An gane? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wai annabi yana tambayan matan shi, ya kuke gani zan je yaƙi kaza kaza, wayan suka ba shi shawara sai ya me? Sai ya saba. Wannan a tatsuniyar Shi'a ne. Allah ya shiryar da mu. Dan Shi'a sun ba da hujja, suka ce ga ƙarin hujja nan, dalilin ma da yasa bai kamata a yi wa mata ɗa'a ba ko a ji shawararsu. Suka ce ya zo daga Aliyu ɗan Ahmad har zuwa Anas Sadiq, daga Jafar ɗan Muhammadu, Jafar Sadiq kenan, na gaya muku ƙarya suke mai, an abi an aba'ihi alaihimus salam, wai daga iyayen shi, qala shaka rajulun min ashabi amirul mu'minin alaihimus salam, wani mutum yayi ihu yayi kuka ya samu damuwa ya kai ƙara nisa'ahu matan shi lokacin Ali. Faqama Aliyu khatiban, sai Aliyu ya miƙe yana huɗuba. Faqala ya masharan nas, ya ku taron mutane, la tuqi'un nisa ala halin, kada ku sake ku yi mata da'a ko a me, wala tu'minuhunna ala malin, kada ku amince musu dangane da dukiya, wala tazruhunna yudabbirna amral iyal, kada ka bar matarka ta riƙa shirya al'amuran gida. Fa innahunna in turikna, su matan nan aka ban su, wa ma aradna da abin auradna mahalika, sai su jaka cikin halaka. Wa asaina amral khaliq, aikin su kenan sabawa umarnin Allah. Alhali mata ma akwai wanda ita ta ja ma mijinta ya musulunta. Akwai wanda ya zo yana neman wato ɗaya daga cikin sahabiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta ce a abin mai sauƙi ne da zaka musulunta. Yace me sadaki? Ta ce sadaki shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar sallallahu. Fa inna wajadnahunna, ya ce mun same su lawara alahunna, wai mata ba su da tsantseni inda hajati na yayin bukatuwarsu, wala sabara lahunna inda shahawatihinna, ba su haƙuri yayin sha'awarsu. Albasgu lazimun lahunna, garau garau ya lazumce su. Wa in kaburna, in suka girma, fal ajib lahunna lahiqun, abun mamaki sai ya riske su. Wa in ajazna, in sun fara girma, ya kunu ridahunna fi furujihinna, ba abin da suke yadda sai saduwa. La yashkurna al-kathir, ba sa gode wa kyauta da yawa. Idza muni'ina al-qalil, an hana su kadan. Yunsina alkhaira, suna manta da duk alkhairi. Wa yadhkurna sharra, kullun tana tuno da sharri da aka yi, ba ta tuna alkhairi. Yatahafatna bil buta, aikin su kenan kirkiro ƙarya. Wa yatamadaina fit tughyan, suna dogewa wurin kangarewa. Wa yata'abbadna lishaytan, suna bautan shaytan. Fadaruhunna ala kulli halin, saboda haka kawai ka dai ka yi mudarati da su ko ta wani hali, ka riƙa musu dungu. Wa ahsinu lahunna almiqal, ka riƙa kyautata musu zance, la'allahunna yusinna alfi'al, ila sa kyautata aiki. Wai a wannan duk mata ne ba su da kirki, ba su da kaza, ba su da kaza. Allah ya kiyaye. Rabi'an, na huɗu, ashi'atul imamiyya tunadi bi adami ta'limil mar'a wa adami iskani halgura. Shi'a sun ce ka a koya mace ilimi, kada kuma a zaunar da ita cikin ɗakuna, ba ta ɗakuna da yawa, kar a ba ku yalwa, a riƙa takura muku a cikin gida. Shi yasa suke takura wa matansu. Ko dan Allah an tambaye ku, da matan arna da matan yan Shi'a, ba su suka fi shan wahala ba a cikin mata a nan garin? Ba haka ba ne? To duk inda kuka je haka ne, ba abinci, duka in bata je muzahara ba, matsatsi iri-iri. In ka ga matar ɗan Shi'a na jin daɗi, cikin 'yan da'ira ne. Kun gane 'yan da'ira? Masu kuɗin nan nasu wanda su ba su fita zanga-zanga ba sa gabansu, manya-manyan ma'aikata da 'yan kasuwansu, amma duk su ne kawai suke jin daɗi.
Amma wa'annan sauran sai dai mutum wani ma sai da gidan yake kai ma malam. Ko ba samu a nan garin ku ba? To mu a can akwai su da yawa wanda suka sai da gidansu suka kai wa malam. Allah ya kiyaye. Suka ce Abu Abdullahi ya ce ja alhimuhunna hubba Ali, wai ku cusa wa mata san Ali. To mu da ma muna san Ali, muna ma san ƴaƴan shi, mu ba sai an cusa mana ba a ƙasar Hausa. Shi a tinkan ta zo ta iske muna ce ma Ali ne a ƙasar Hausa Ali ga danga kusan yaƙi. Hassan, saboda san da muke wa Hassan da Husaini, wa'incan na farko Hassan da Husaini ba 'yan biyu ba ne, amma mu yanzu da mun haifi 'yan biyu sai mu sa Hassan da Husaini, Hassana da Husaina, Hassan da Husaina, ko Hassana da Husaini. A 'yan biyu ma wanda ma suka biyo bayan su ba ma faɗin sunansu, sai ka ji har da Gambo da Kadarko, wai Gambo da Kadarko, saboda tsabar san gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi mutunta su da kimanta su da muke. Idan kuwa je kuwa da masu suna Hassan, akwai wanda ba 'yan biyu ba ne kuma a cikin sunansa a Hassan, za ku ji ana ce masa Alasan, Alhassan ne ake nufi ai. Ga masu suna Husainu a nan mu ma ba 'yan biyun ba, amma dama mu da mun haifi 'yan biyu Hassan da suka, in muna son mu sawa 'yar mu Ali, muna son mu sa ɗan mu Ali, ba mu samu ɗa namiji ba, muka samu mace sai ka ji mun sa Aliya ko Alawiya saboda tsabar ƙauna Ali. To mu akwai wani abu da shi'a suka kawo mana ne na san gidan Annabi Muhammadu? Babu, sallallahu alaihi wasallam. Sun iske mu akai ne, akai muke, kuma akai muke rayuwa, kuma insha Allah hakan haka za mu bar duniya. So kaunan gidan Annabi Muhammadu, ku duba Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan yar manzo Allah ne kuma sunan yar Ali. Saboda tsabar so da ƙauna da muke mata ba mu iya faɗin sunan, sai ka ji muna Zainabu Abu mai tagwayen suna, wai saboda girmama. Jibi Fatima ba mu iya faɗin sunan, sai ka ji muna Binta. Kai almajiri a ƙasar Hausa har yawo yake yana ina na Allah, ina na Annabi, ina na Binti Rasulullahi. Ba muna cewa a ce a ba da na Annabi da na Binti Rasulullahi daidai ba ne, dan Allah ya ce a harshen manzo Allah, man sa'alakum billahi fa'atuhu, wanda ya roƙe ku dan Allah ku bashi. Amma muna nufin saboda so, ai an san muna son su ne ma har almajirai suke roƙon mu dan su din, tare da cewa mu muna son su amma ba dan su zami ba, dan Allah ma su kansu muke son su. Wannan irin ƙauna da so da muke wa gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi bai kamantuwa, bai misaltuwa, saboda darajarsu da ake a wurinmu. Saboda haka ƴan shi'a suna cewa wai a koya wa mata san Ali. Kun ji wai su sai yanzu za su koya mata kenan san Ali. To mu tuntuna haka muka taso, Ali za su sa tutar bakin cikin Aisha ta kashe wa can an ta kashe Annabi Muhammad ita da Hafsa. Sannan shugaban nasu Kato Abaro ya ce ai ta sanarwa cewa ai Aisha ce ta kashe. Haka suka dinga sanarwa a Facebook. Muka dinga musu addu'a Allah ya tsine musu. Akwai wani dan uwa muna tare a kasuwa, yana musu addu'a ba a yi minti 10 ba wannan bala'in ya same su. Minti 10 ba a yi ba, sai gashi suna ana irin chatting ɗin sun fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu sojoji sun fado mana. Sai fara alhamdulillah.
Allah ya karɓa.
Shiru sai su suka gudu lokacin a Facebook din, wasu an kakkashe su. Suna cewa malam ya ce a sanar cewa ita ta kashe annabi, ai ta yada ko ina. Saboda haka sun zo za su sa tutar a Rabiul Awwal fa, ya tutar murnan amma bakin cikin an kashe annabi, Aisha da Hafsa sun ba shi guba. Wannan ba cin mutuncin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Su sun yadda iyayensu da suka je neman musu aure, su iya baban shi ya yadda baban shi ta yadda babanta da ya je neman aure mahaifinta ya auro uwarta ta kirki. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Allah ke mai zaɓi, bai zaɓan mai mata ta kirki ba a wurinsu. Allah ya shiryar da mu. To su ba muminai ba ne ai, balle Aisha ta zama uwarsu. Mumini shine wanda Aisha za ta zama me? Za ta zama uwar shi. Allah ya shiryar da mu. Sun faɗa a cikin hadisinsu, wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tamatta'a bi imra'atin mu'mina, duk wanda ya mutu da mace mu'mina, ka annama zaral ka'aba 70 marra. Kun ji yanda suke raina ka'aba. Shi yasa da aka je hajji wannan karan suka tada rikici, suka ja alhazai suka mutu. Duk wanda ya kalli ta'addanci shi a jiya da yau ya ga akwai shekarun da suka je da bama-bamai suka yi ƙoƙarin tayarwa a Makka, aka kama su da shi. Saboda su suna da inda ya fi hajji shine Karbala, kamar yadda na karanto muku a wannan littafin cewa ziyarar kabarin yana daidai da hajji sau 1000, yana daidai da umra sau 1000.
Suka ce to duk wanda ya mutu'a, kun san mutu'a ko? Ba ku san yadda ake mutu'a ba? Mutu'a shine nan shi'a ya haɗu da ƴan shi'a, sai ya ce mata mata'atuki, mata'atuki, in ta ce na'am mata'atuka, shikenan sai su nemi wani wuri sai a tafi a yi ta harkar gaba. Sai ya ce to na awa ɗaya ko na awa biyu ko na kwana ɗaya ko na kwana biyu ko kwanciya ɗaya ko shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 10 ko shekara 50 ko dai kwana ɗaya. Haka ne kawai in ya ce mata'atuka, ta ce na'am, ya ce mata mata'atuki, ta ce na'am mata'atuka, shi kenan ɗan ƙulla aure na shegantaka. Shi yasa nake ce ma 'yan shi'an garinmu Kaduna, wai me bambancin wannan shegantakar da suke yi da ba su tsayuwa wurin? Akwai wani titi da muke ce mai Junction Road a cikin gari, wurin akwai wani hotel ana ce mai Pinai White House. To karuwai ke tsayuwa da daddare, can dare za su tsaya suna "Oga, good evening, please may I follow you?" In ya ce yes, shikenan. To me bambanci da mata a tuƙi, na'am mata a tuka? Da Allah akwai bambanci? ‘Yan matan su ba su da bambanci da ‘yan good evening. Wallahi na manta da tab ina da abubuwan da na zo da shi na bidiyo, da zan zo muku da shi na bidiyo sai na dinga ɗaga muku, tunda yana da girma za ku ga hoton abubuwan da suke na shegantaka, ‘yan mata da sauransu. Saboda haka suka ce duk wanda ya mutu aso ɗaya kamar da mu mace mumina, kam an mumina ana nufin ‘yan shi'a kenan, dan dama ku kafirai ne a wurinsu. Su na faɗa muku cewa a wurinsu farkon kafiri shine Abubakar da Umar da Usman, sai matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rawas Saduq, Saduq ya rawaito an Sadiq, daga Sadiq alaihi salam. Ya gaya muku Sadiq ƙarya suke mai, Jafar Sadiq. Qala innal mut'ata dini wa din abai. Mutu'a, zina, addini na ne, addinin iyaye na ne. Wannan ai cin mutuncin Jafar Sadiq ne. Yaushe zai ce zina addinin shi ne, addinin gidan Annabi Muhammadu ne? Kun ga cin mutuncin Annabi Muhammadu, wai kuma addinin iyayen shi ne kenan, addinin sa Ali ne har zuwa ga Annabi. Wal iyadu billah. Faman amila biha amila bidinina, duk wanda ya mutu aya aiki da addinin mu ne. Wa man ankaraha, duk wanda ya inkari mu, ankara dinina, ya inkari addinin mu. Wa taqada bi ghairi dinina, ya kudurta wani addini wanda ba namu ba. Kun ga a nan duk wanda bai mutu a wurin sa kafiri ne. An gane? Wannan yana cikin Malla Hadrul Faqih, mujalladi na 2, shafi na 366. Allah ya shiryar da mu. An tambayi wai Jafar Sadiq, qila li Abi Abdullah alaihi salam, hal lil mutamatti thawabun? Shin wanda ya mutu yana da lada? Qala in kana yuridu bi zalika wajha Allah, in yana nufin Allah ne da wannan zinan nashi da yi, lam yukallimuha kalimatan, bai mamace wata magana ba da sunan zai muta, illa kataballahu biha hasana, face wai Allah ya bashi rubuta mai lada. Fa iza da naminha, idan ya kusance ta ya sadu da ita, gafarallahu lahu bi zalika zamban, Allah zai yafe mai duk zunubin shi. Inna lillahi. Fa iza tasala, in yayi wanka, gafarallahu bi qadri ma marra min al-ma'i ala sha'rihi, idan yayi wanka Allah zai gafarta mai gwargwadon ruwan da ya gudana a jikin shi. Wannan ma yana cikin littafin su Man La Yahdurul Faqih, mujalladi na 2, shafi na 363. Allah ya shiryar da mu. Yan shi'a, Allah ya tsare mu daga shi'a. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tamatta'a marratan amina min sakhtil jabbar, duk wanda ya zina da mace so ɗaya ya kuɓuta daga fushin Allah subhanahu wataala. Wa man tamatta'a marrataini, wanda ya mutu aso bi, hushira mala abrar, za a tayar da shi tare da masu bautan Allah, masu bauta, masu ibada, mutanen kirki. Wa man tamatta'a thalathu marrat, wanda ya so uku, zahamani fil jinana, wai haka shi da Annabi za su shiga aljanna. Kenan yayi so huɗu ma sai ya riga Annabi shiga. Inna lillahi. Wannan yana cikin littafin sun Malla Ya Hadurul Faqih. Duk wannan abin da suke fa suna zaburtar da mabiyansu ne akan su riƙa lalata mata, su riƙa lalata mata. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka sai kun yi hattara da mata, har da matan aure ana yi, a za mu zo ciki ai a ciki za ku ji har da matan aure ana mutuwa. Wai mutum kawai in ya haɗu da mace ba ruwan shi ya tambaya matan aure ce ko bazawara ko budurwa, kawai in ya ce mata mata a tuƙi, ta ce na'am mata a tuka, shikenan an gama. Wal iyazu billah. Haka kuma saboda irin wannan irin manya-manyan malaman shi'a, za ka ga irin su Sayyid Sadar, su Shairazi, Da Ƙazwini da Ɗaba-ɗaba'i da su Sayyid Madani suna yin mutu'a sosai, manya-manyan malamansu. Dama malamansu hanyar morewar su biyu ne: kumusi, su ci kuɗinsu ta kumusi, in ka samu duk abin da ka samu a kasa biyar a ba malam, sa'annan kuma malam ya riƙa lalata matansu da 'yan matansu da yaransu. Allah ya shirya da mu, ya tsare mu. Suka ce Fatuhullahil Kashani ya rawaito a cikin littafinsa Minhajus Sadiqin, wani katafaren malamin Shi'a ne da ake ce Fatuhullahil Kashani, suke ce wai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce: man tamatta marra kana darajatu ka darajatul Husayn. Kun ga cin mutuncin, hatta Husayn ma bai da daraja kenan a wurin su. Wanda ya mutu aso ɗaya yana da darajar Husaini. Kai zina so ɗaya kuma ka samu darajar Husaini. Wanda ya so biyu, man tamatta marra fa darajatu ka darajatul Hasan, wanda ya so biyu darajar shi kaman darajar Hasan. Wa man tamatta'a thalathu marrat, wanda ya so uku, kana darajatu ka darajatu Ali bin Abi Talib, wanda ya so uku yana da darajar Ali dan Abi Talib. Wa man tamatta'a arba'an, wanda ya so huɗu, fa darajatu ka darajati, ya kai darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi. Allah ya tsare mu daga wannan hauka. Kenan wanda ya so biyar ya ma fa Annabi daraja. Lazimul qaul kenan. Allah ya shiryar da mu. A samu mutum yanzu ƙazami ya je ya lalata, ya yi zina, kuma a bai sami daraja har, inna lillahi. To a irin cikin wannan, ina son gidan manzan Allah da suke yi? Suna son gidan manzan Allah? Allah ya shiryar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya tsare ni da ku daga bin addinin Shi'a. Lallai hadisai da suke kwadaitarwa akan mutu'a da shegantakarta suna da yawa, amma malamansu fa ba sa yadda a yi da 'ya'yansu. Ga wata kissa da ta afku a Mosul ta Iraki. Kun san Mosul ko? Mosul ta Iraki wani gari ne a Bagadaza abin ya faru, amma ɗan Mosul ta Iraki ya zo Bagadaza, kamar misali ɗan Suleja ya je Abuja. An gane? To akwai wani malamin Shi'a babba, ana ce mai wannan Ali Kashiful Gida'i. To shi Ahlus Sunna kamar dan sunni, dan nan Abuja, dan nan Suleja ya tashi ya tafi Abuja. To gidan da ya je, gidan yan uwansu yan Shi'a ne. Sai suke rikici, yana ce ma yan Shi'a, kai amma fa ku yan iska ne, kuna mutu'a. Sai ce to bari mu je. Sai suke ta rikici, sai suka ce to bari su je wurin wani malamin Shi'a ya yanke musu gaddama. To me zai faru? Sai suka tafi wurin malamin Shi'an nan, Imamul Ku'i. Me zai faru? Sai shi ɗan Shi'an ya zo shi da wannan ahalus sunna. Fasa'ala ahadu ma qa'ilan: sayyid, ma taqulu fil mutu'a, a halalun hiya am haram? Sayyid, me zaka ce dangane da mutu'a, halal ne ko haram? Nazara ilaihi al-imam al-Khu'i, sai Imam al-Khu'i ya kalli wannan wanda ya tambayan, wa qad awjasa min su'alihi amran, ya fahimci wani abu. Thumma qala: aina taskun, ina kake zaune? Qala shabu sa'il, sai matashin nan mai tambaya ce: askunul Mausul, ina zaune ne a Mausul, wa aqimu huna fi Najab, amma yanzu na zo Najab ne, ina dan zauna nan wasu kwanaki haka, mun zu shahrain takriban, kusan wata 2. Qala lahu al-imam, sai wannan malamin na Shi'a yake ce ma dan Ahlus saurayin da ke ta: anta sunni izan, kenan kai Ahlus sunna ne? Qala shabu: na'am, eh, ni Ahlus sunna ne. Qala Imamu: al mutu'atu indana halalu, mutu'a a wurin mu yan Shi'a halal ne, wa inda kum haramun, ku kuma wurin ku Ahlus sunna haramun ne. Fa qala lahu shab, sai wannan matashin ya ce: ana huna munzu shaharaini taqriban, na kai wurin wata 2 anan, garibun fi hadha diyar, ni ba kore a wannan garin. Fa hal la zawwajtani ibnatika, malam ko dai zai dan ban auren yashi, li atamatta biha raysu ma a'udu ila ahli, in yi mutu'a, auren mutu'a da ita kafin koma wurin iyali na. Fa hamlaka fihi al-imamu, sai malamin Shi'an da ake tambaya ya haka.
Lokaci ya kusa, sai a ɗan bayani kan wannan.
Na'am. A wannan saurayi na sunna sai yana kallon shi haka, sai ya ce mai, sai ya ce wa nazara shabu ila sayyidul Khu'i, sai yaron shi kuma ya kalli sayyidu wannan malamin na Shi'a. Qala: ana sayyidu wa hadha haramun ala sadati, ni shugaba ne, haramun ne ai mutu'a da 'ya'yanmu, wa halalun inda awamu Shi'a, amma halal ne su sauran Shi'a ga magara a riƙa yi da 'ya'yansu.
Wa nazara shabu ila sayyidul ku wa huwa mubtasimun. Dama ahli sunan tsokanan shi sai ya hau murmushi. Kallon murmushin da yake yana nuna wato ku yan iska kuna lalata da yaran mutane da matan wasu, amma yayan ku ban da su. Shine ahlus sunna suka fito shi tare da wannan dan shi'an da ya zo gidansu, sai ya si sunnan matashin yana ta ma dan shi'an dariya. Sai dan shi'an yana cewa wallahi na bar shi'a, Allah tsinannu kawai, kuna halatta ma kanku lalata da 'ya'yanmu da iyayenmu da kannunmu, to in haka ne ni ma na bar shi'a. To wannan shine, tare da cewa fa shi'a sun ɗauki wannan ne kawai don ya zama wata hanya ce da zai sa su su samu mabiya, 'yan mata da zawarawa da duk mai son lalata. To ga ƙofa nan an buɗe ta jahannama, mai son ya shiga sai ya shiga shi'a. Malam a ciki shi kuma zai riƙa samun kuɗi yana cika aljihun shi. Allah ya shiryar da mu. Da yake mutanen da suke bin wannan shi'an wasu ƙanninmu ne, wasu yayyinmu ne, wasu maƙotanmu ne, ba ma fata su shiga wuta. Babban burinmu shine su tuba su dawo sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje muhadara na ga ya kamata in takaita ta a nan saboda bayanin wannan saƙon, dan ya samu wannan saƙon ya je ko ina a cikin wannan garin. Allah subhanahu wata'ala ya sa mai tasiri, Allah ya buɗe zuciya rufaffiya da shi. Na ga kun ga samar wannan kalandar an sa sunna sak shi'a. To sunnan nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ita ce gaskiya. Duk wanda ya ce bai gane gaskiya ba, 'yan ɗariƙa sun ce kaza, 'yan shi'a sun ce kaza, 'yan tatsina sun ce kaza, to ya ba kan shi wahala ne, amma hanya a fili take. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mana hanyar manzan Allah ita ce gaskiya. Allah ya ce Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala mene? Ala siratil mustaqim. Zaka mai son siratil mustaqim ya bi sunnar Annabi Muhammadu, dan ita ce gaskiya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ati babal jannati fa astaftihu, zan zo ƙofar aljanna in nemi a buɗe mu, sai a ce kai ne wa? Ya ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi. A ce kai kadai aka umurta da a buɗe ma, ba yarda a buɗe ma wani ba. To Annabi dama shi da zai taho ai da tawaga zai taho. Tawaga shi yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atimim lana Nura. Saboda haka da an zo Annabi da mabiyan shi sai aljanna. Allah ya sa mu cikin mabiya Annabi Muhammadu. Annabi ya ce alaikum bi sunnati, ku kankame sunnata. Duk mai son shiriya, yace kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man yaba ya rasulullah? Yace man ata'ani dakhala aljannata, wanda ya man da'a ya bi sunnata sau da kafa zai shiga me? Aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min zai shiga wuta. Kan wani ya ce wai bai san gaskiya ba, wa'incan sun ce kaza, wai ai lalibe ake cikin duhu. Wallahi gaskiya ita ce sunna Annabi Muhammadu. Shi'a sam sam har abada mu da addinin Shi'a ba za mu yi ba, kuma muna roƙon Allah ‘'yan uwanmu ma da suka afka ciki yayi da ƙani Allah ya fitar da su. Duk mai rabo Allah fitar da shi. Da maƙotanmu muna musu fatan alheri na su fita daga wannan kafircin, don ba shi'a ba musulunci ba ne, addini ne na daban mai zaman kanshi. Kun ji ma dai rukunin musuluncinsu daban da namu, na imani ma daban da namu. Allah ya shiryar da mu. Yan Shi'a suna cewa suna son Ali. To ga Sayyidi Ali nan, kun ga Aliyu, kun ga Aliyu ga yanan daga ƙasa. Cikin ƴaƴan shi akwai Abubakar, ga Abubakar ko, ga Umar, ga Uthman, ga Abbas, ga Khadija. Idan da Aliyu yana ƙin Abubakar, yana ƙin Umar, zai sa ƴaƴan shi sunansu? Kila ɗan Shi'a ce ai suna ba wani abu bane, ƙarya ne, suna wani abu ne. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha qul ud'ullaha aw ud'ur raham ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ashe suna wani abu ne. Yanzu da Allah cikin ku akwai wanda za ta yadda a sa ɗanta Fir'auna? To Bush ba, Obama, to bari mu gani kila ga na kusa kusa Ebele Jonathan. Akwai wanda za ta yadda a sa wa ɗanta Ebele Jonathan? Ba za ku yadda ba? To kuma su auren 'yan Shi'a Abubakar ya fi Ebele Jonathan kafirci.
Sun ce karen Ariel Sharon ma ya fi Abubakar da Umar. Allah ya shiryar da mu. To kun ga Aliyu yana da ɗa Abubakar da Umar da Usman, dan ya nuna suna wani abu ne, kuma ƙaunar sahabbai yasa yayi haka. Allah ya nuna mana suna wani abu ne a cikin Alƙur'ani, don haka wasu tun kan su zo duniya aka sa musu suna. Misalin Annabi Zakariya, yake Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Jiba annabi matar Annabi Ishaq, wa imra'atuhu qa'ima fadahikat ko fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaqa Yaquba. Kun ga lokacin sun zo duniya ba su zo ba aka faɗi sunansu, saboda suna menene? Wani abu ne. Shi ya Nabi Zakariya ce ma cewa kai ma ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qabli, ba wani mai sunan shi kafin shi, saboda a nuna ma suna wani abu ne. Jibi Annabi Isa kan ya zo duniya aka yi maman shi bishara, mahaifiyarsa, ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabina. Ismuhu al-masihu, kun ji sunan shi wa? Al-masihu Isa ibn Maryam. Lokacin ta haife shi ba wannan ba, shi ma ya ba da labarin annabi zai zo, sunan Annabi Ahmadu, ya ce wa rasulai ya ati min ba'd ismuhu Ahmad. Kun ga suna wani abu ne. Saboda haka kar ku saurari yan shi'a, ku ƙara musu hujja da wannan abun. Aliyu yana da 'ya'ya 10 maza, 10 mata, tunda bayan Fatima ya yi auratayya. Kai akwai ma matar shi da dalilin abin da yasa aka same wannan 'ya'yan nata shine dalilin an kamo ta a yaƙin su Musailamatul Kazzab, ta haifar mai Muhammadu da Yahaya, wadda take wace mata ce wannan? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka Aliyu yana da 'ya'ya masu suna Abubakar, Umar, Uthman, Abbas. Shi yasa sai aka tambayi Aliyu, ya aka kasa suna Abbas daga baya? Ya ce ai ba a sanya bayan Muhammadu sai Abubakar, bayan Abubakar sai Umar, bayan Usman sai Usman. Shi ne daga baya sa Abbas. Aka ce kai fa akharta ammaka, ya ka jinkirta ammanka? Ya ce akhartuhu kama akharahu Allah, na jinkirtar da shi ne kamar yadda Allah wurin musulunta ya jinkirtar da shi. Allah ya shiryar da mu. Sa'annan Hassan shi ma yana da ɗa mai suna Abubakar, Umar, Hamza. An gane? Sai Husaini. Husaini cikin 'ya'yan shi akwai Abubakar, akwai Umar. To kuma wayannan yaran gaba ɗaya masu suna Abubakar da Umar, 'ya'yan Ali, da Abubakar da Umar 'ya'yan Hassan da na Husainin, 'yan Shi'a sun tattara su sun kashe su a Karbala tare da Imamu Husaini. Kun san akwai garin da ake ce ma garin Karbala a Iraki, inda 'yan Shi'a suka jawo Imamu Husaini suka yaudare shi, suka je suka kashe shi. Yana sauka wurin ya ce ina ne nan? Aka ce Karbala. Ya ce a'udhu billahi minal karɓi wal bala, ina neman tsari daga baƙin ciki da bala'i. Amma 'yan Shi'a suke ɗaukan ƙasa suka ce wai an mace ta ci ba ta haihuwa, ta ci wai za ta riƙa haihuwa, wai albarka ne a ciki. Suka rubuta sunan Husaini suke sujjada a kai. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka sun kashe su gaba ɗaya, su suka kashe Husaini, kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf suka je suka saka Annabi Yusuf cikin rijiya, suka zo da riga ta ƙarya suka yanka wato akuya suka shashafa jinin a jikin rigan. Haka 'yan Shi'a suka kashe Husaini, suka zo suna sa baƙaƙen kaya suna kukan ƙarya. Su ma 'yan uwan Annabi Yusuf me suka yi? Waja'u abahum isha'an yabkun waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. To haka su ma suke sa rigar ƙarya baka, kuma suke zuwa suke yanka suke san sa jini su zubar da jini wai dan ka a gano su suka yi ɓannan. Amma abin da ya tabbata shine ba wani ya kashe Husaini ba, su waye? 'Yan Shi'a ne. Dan haka Imamu Husaini hatta a littafin Shi'a ya tsine ma 'yan Shi'a, yace yake ce musu, yake cewa da ya isa wurin su yace Allahumma in matta'atahum ilahini, ya Allah wannan 'yan Shi'a har ka raya su zuwa wani lokaci, fa farriqum firaqan, ka raba su ƙungiya ƙungiya, wala turdil wulati anhum abadan, kada ka sa shugabanni su yarda da su har abada, fa innahum da'auna liyansuruna, sun kira mu da sunan za su taimake mu, thumma adau alaina faqataluna, suka ƙetare haddi suke kashe mu. Kun ga waye kashe shi? Waye kashe Husaini? 'Yan Shi'a suka bayan sun gama aika aikar, sai dan shi ya ga suna ta kuka, Aliyu Zainul Abidin. A cikin littafin Shi'a fa Littafin shi Siratul A'immatul Isnai Ashariya. Sai shi Aliyu Zainal Abidin ya ce cewa atanuhuna wa tabkuna min ajlina, yanzu kuna ihu ne kuna kuka saboda mu? Faman alladhi qatalana ghayrakum, wa ya kashe mu in ba ku ba? A wani wurin kuma yake ce musu ayyuhan nas, ya ku mutane. Aliyu Zainal Abidin dan Husaini, nashattukum billah, ina hada ku da Allah. Hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi fa khada'tumu, shin kun san ku rubuta wasiƙu zuwa ga babana kuka yaudare shi? Wa qaitumuhu min anfusikum al-ahda wal mithaqa wal bai'ata fa khazaltumuhu wa qataltumuhu, shin kun san kun ɗau alƙawari da mubaya'a za ku wato kare babana, fa khazaltumuhu ko kulakanta shi, wa qataltumuhu ko kashe shi? Fatabban lakum lima qaddamtum li anfusikum, tur da abin da kuka ja ma kanku, wa sau'atan li ra'ayikum, ya nuna kuna da mummunan ra'ayi. Fa bi ayyati ainin tanzuruna ila rasulillah, da wani ido za ku kalli manzo Allah rana alkiyama, idh yaqulu lakum, yayin da zai ce muku yan shi'a qataltum utrati, kun kashe yan gidana, wanta haktum hurmati, kun ci mutunci na, falastum min ummati, ba kwa cikin al'umma na. Kun ga nan Husaini ya tabbatar da yan shi'a suka kashe shi, sannan dan shi ma ya tabbatar da cewa wanda suka kashe mai baba yan shi'a ne. Na uku, shi Aliyu Zainal Abidin nan bayan an kashe duk wancan masu suna Abubakar da Umar, kan na nafsahu bi Abubakar, ya koma yana cewa ni ne Abubakar, wa samma ibnatuhu Aisha, ya samu Aisha Aisha. Dan haka cikin ƴaƴan shi akwai Umar, akwai Usman, akwai Khadija. Sannan Muhammadul Baqir dan Aliyu Zainal Abidin shine shi cikin ƴaƴan shi shi ma akwai Khadija, sunan mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan Muhammadul Baqir din shine ya je auri jikar Abubakar. Shi ba jikan Ali ba ne, sai ya je auro jikan Abubakar mai suna Ummi Farwa, ita ta haifi Jafar Sadiq. To ga Jafar din, Jafar Sadiq sai ya raba abun biyu, cikin dangin baban shi, dangin Ali, dangin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa sunan baffan Annabi Abbas. Cikin kuma dangin maman shi Fatima Ummi Farwa, sai ya sa Aisha, Aisha yar Abubakar mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Musa al-Kazim. Musa al-Kazim cikin 'ya'yan shi akwai Abbas, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Hamza. Kun ga shi ma ya samu Abubakar da Umar saboda kaunan Abubakar da Umar wancan wanda su 'yan shi'a tsine mai suke. Sa'annan akwai Aliyu Rida. Aliyu Rida cikin 'ya'yan shi akwai Aisha, sai Muhammadul Jawad. Muhammadul Jawad cikin 'ya'yan shi akwai Khadija, sai Aliyu Hadi. Aliyu Hadi shi ma cikin 'ya'yan shi akwai Aisha. Kun ga tun daga wato farko har ƙarshe, tun daga kan Jafaru Sadiq, kowane imam da 'yan shi'a za su ce imaminsu ne zai zama mene? Zai zama wato jika ne ga Abubakar Siddiq. A gurguje lokaci ana nuna min yayi, kuma cikin abin kun ga hatta cikin wannan abin ba a gama karanta ba, amma ga abubuwan nan kusan an fassara su da Hausa. Sai can da Annabi yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, wa man sabba ashabi, duk wanda ya zagi sahabbaina, fa alaihi la'natullahi wa malaikati wan nas ajma'in. Duk wanda ya tsine masahabbai, la'ana Allah tsinuwa ta tabbata akan mai tsine masahabbai, mai zagin su, da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. A gurguje zan muku wani ɗan baiti a yanke ɗan kaɗan, shine ba ni tare da ku 'yan shi'a. Ina fata wasunku za su amsa. Amsa kawai shine ba ni tare da ku 'yan shi'a. Ana ji? Ba ni tare da ku 'yan shi'a. Ba ni tare da ku 'yan shi'a. To wannan shine amsar. Ba ni tare da ku 'yan shi'a. Na bi sunnar manzan Allah alihi da sahabbai na so, ba ni tare da ku 'yan shi'a. Na bi sunnar manzan Allah alihi da sahabbai na so, ba ni tare da ku 'yan shi'a. Tun da farko na yi salati gun ma'aiki manzan Allah shugaba ne shi na halitta baya goyon bayan shi'a. Tun da farko na yi salati gun ma'aiki manzan Allah shugaba ne shi na halitta baya goyon bayan shi'a.
Manyan sahabban manzan Allah Abubakari har da Umar har Uthman hassa Aliyu cikin sahabbai ba ɗan Shi'a. Manyan sahabban manzan Allah Abubakari har da Umar har Uthman hassa Aliyu cikin sahabbai ba ɗan Shi'a. Abin fa mamakin 'yan Shi'a ba su tsine ma Fir'auna, ba su zagin Abu Lahabi, sai sahabban manzan Allah, kaji babban illar Shi'a. Abin fa mamakin 'yan Shi'a ba su tsine ma Fir'auna, ba su zagin Abu Lahabi, sai sahabban manzan Allah, kaji babban illar Shi'a. Tun a rukunan musulunci har rukunan imani ma mun kasha bamban da Shi'a. Tun a rukunan musulunci har rukunan imani ma mun kasha bamban da Shi'a. Su rukunan ma musulunci sun cire kalma ta shahada, sun musanya ta da wilaya, kaji babban illar Shi'a. Sai rukunan imani ma sun cire imani da kaddara, sun musanya ta da imama, kaji babban sharrin Shi'a. Ya iyayen duk 'yan mata, idan an zo neman aure ku bincika, kar ku ba ɗan Shi'a. Ya matasan 'yan izala har samarin 'yan ɗariƙa, ku kama sunna, kar ku bi Shi'a. Na yi waƙe, ni ne Salis mai niƙabin nan na Kaduna, ba ni goyon bayan Shi'a. Ko da raina ko ba raina na yi wasiya gun ‘ya'yana hadda mata har surukai na har abokai har dangi na kasiyar da su zama ‘yan Shi'a. Sun fito ranan Ashura sun tsare wa mutane hanya, kun yi zalunci ‘yan Shi'a. To Allahu Akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
التكبير، التكبير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mun saurari karatu daga bakin Malam Muhammadu Salisu, wanda aka fi sani da Mai Niƙabi daga Kaduna. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka mashi da alkhairi. Karatun nan da ya yi mana, muna roƙonka ya Allah, Allah sai ya tasiri a zukatanmu, ya amfane mu, ya amfani har 'yan baya. Allah, muna roƙonka, su wayannan bayan Allah da ake kira 'yan Shi'a, idan masu shiryawa ne, Allah ka san su, Allah ka shirye da su. Kamar yadda Malam ya ce akwai 'yan uwanmu a ciki, akwai ƙannenmu da yayyenmu, Allah ka shirye da su. Idan ba masu shiryawa ba ne, ya Allah ka tsaye da wannan Shi'a a kansu su kaɗai, kuma Allah ka mana katanga ƙarfe tsakaninmu da su. Wannan kenan. Kafin malam ya yi ta'aliki, akwai 'yan tambayoyi kaɗan wanda malam zai ansa. Tambayan ba yawa, kuma da mai tambayan ma ta kasa kunne da ta ji malam ya ba da ansar a cikin wannan baitocin da ya yi. Amma malam, ga tambayar ta ce, malam, wai za a iya baiwa ɗan Shi'a auren ya wai ko da bazawara ce kuwa?
Sallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan mutum ya zo kun yadda da addinin shi, kun yadda da addinin Shi'a ne, rukunin musuluncin daban, rukunin imanin daban. Kin yadda yake dai ta shigo cikin addinin ta haifo miki mai zagin Abubakar da Umar da matan manzon Allah, yana ƙaryata wannan Alƙur'ani. Inna lillahi. Saboda haka Annabi ya ce wanda ya zo kun yadda da addinin shi da halinsa. To ina dan Shi'a ya ga hali mai kyau? Zage-zage kawai ma. Kuma addinin shi addinin a caɓa, addini caɓaɓɓe, lalatacce, gurɓatacce, addinin bautan kabarruka, addinin bautan wasun Allah. Su kamar yadda zaka ce inna lillahi wa inna, zaka iya cewa inna ila Hasan wa inna ila Hasan rajiun, inna lil Husain wa inna ila Husain rajiun. Kai sun ce al Husain ma yafi Allah, yafi sallah.
Wallahi ina da bidiyon duk yana tab ɗina, manta na kawai da na tashi tahowa sai kawai na taho na bashi, kuma na sa a caji ne irin kar ya zama cajin ya saukan zan taho, kawai da na tashi kawai sai na taho abuna. Za ku ji suna akbaru ya Hussein anta sharif, ya Hussein anta kabir, akbaru min Allah wa akbaru min as-salah, wal iyadu billah. Kuma haka maman da zai ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suka ce zaka cewa inna ila Hasan wa inna ila Hasan raji'un, inna lil Husain wa inna. Dan haka sun an mutu ma gaba ɗaya, hatta a cikin wannan littafin sun ce wurin sa Ali za a koma. Wai iyabul khalqi ilaikum wa hisabuhum alaikum wa faslal kitabi indakum. Kun ga kamar yadda Allah ce inna ilaina summa inna alaina. Kun ga sun ɗauki matsayin Allah sun ba imamai. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka in kin ba da aiki bazawara, ba ki san bazawara kenan, ba ki san BZ din, BD ce dai zaki riƙe, BZ a ba dan shi'a ko? To Allah ya kiyaye. To mu har bazawaran muna so ba za mu bayar ba.
Sai tambaya ta gaba, wannan ban sani ba ko tana jin Hausa, amma dai ta rubuto da Turanci ne a taƙaice. What is the meaning of wilaya? What is the meaning of wilaya? Wai menene ma'anan wilaya da ake magana wilaya a taƙaice malam, saboda lokaci?
Wilaya ita ce abin da Allah ne ya naɗa Ali. Ai na karatun nan cikin karatun. Allah ne ya naɗa Ali, wai sai muhajirun da ansar suka nuna fin ƙarfi suka naɗa Abubakar. Shine abin da ake nufi da wilaya. Saboda haka wilayan nan suka ce tafi sallah, tafi azumi, tafi zakka. Kenan dai duniya bautan Ali aka zo yi kawai. In short kawai ki takaita abin cewa bautan Ali aka zo yi. Allah ya tsare ni da ku daga bautan wani Allah. Allah ya tsare mu daga shirka.
Masha Allah. To malam, Allah ya saka da alheri. A taƙaice kafin a yi addu'a, da Allah za ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Mun san cewa yau Asabar kowace tana abin nan, ko abin nan, masu abin nan, mazaje duk suna gida suna ɗan dako ɗinsu, amma ku ɗan ƙara haƙuri kaɗan. An gama karatun, amma Malam Muhammad Ahmad Sambo zai mana ta'aliki na minti 5 kafin a yi addu'a, saboda haka ɗan ƙara haƙuri kaɗan. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، ومن علينا بأعظم دين شرع، وجعلنا به خير أمة أخرجت للناس. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai, wanda ya kawo wannan makaranta don sauraron wannan karatu mai albarka. Muna fata Allah Ubangiji ya sa karatun ya yi tasiri gare mu. A ta'aliki na, akwai kunga wadda suke zaune a nan sai suna tashi ba neman izini. A ƙa'idar musulunci saɓawa ne. In za ka tsaye da sunna ba ɗaya kake zaɓa ba, kakan bi sunnan ne gwargwadon iyawarka. Allah ya ce wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu. In ana zaune wani abu muhimmi ya haɗa mutane, to haram ne wani ya tashi ya fita ba tare da izini ba. Kun ga wannan zama na karatu ne, don haka Allah ya taimake mu. Wannan karantarwa da aka yi na Shi'a, Allah ne ya kawo lokaci da ahali sunna suka tsaya za su yi bayanin nan don kowa ya gane. Amma duk a ɗariƙun duniya ai ba wadda ya tsufa Shi'a, domin an somo rigingimun nan tun sahabbai na da rai. Wani Bayahudi ana kiransa Abdullahi ibn Saba, shi ne wadda ya fara rura wannan rikici aka samu Shi'a. Kuma kamar yadda na zo na samu malam yake karatu a nan, ‘yan Shi'a wajen wulaƙanta sahabban Annabi da zaginsu babu, ba ɓoye suke yi ba. Wani maƙwabcin Abu Hanifa yana da jakuna guda biyu, kun san jaki ko? Yana da jakuna guda biyu, sai ya sa wa ɗaya jakin sunansa Abubakar.
Don isgilanci da iskanci ya sa wa ɗaya jakin Abubakar, ɗaya jakin Umar. Kun san ko jaki ai lafta masa kaya ke da bugu ko? In ya zo duka, ma'ana yana dukan Abubakar da Umar kenan, jakunansa guda biyu. Ana nan da yake Allah ba zai bar mai wulakanta sahabban Annabi ba, kamar yadda Annabi ya ce: "La tasubbu ashabi, faman sabbahum fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in." Wanda Allah ya tsine masa albarka, wanda Annabi ya tsine masa albarka, akwai hanyar fita gare shi? Akwai hanyar fita? To Allah ya tsine ma wanda ya zagi sahabban Annabi, Annabin ma ya tsine ma waɗanda suka zagi sahabbansa. Ana nan wata rana ɗaya daga cikin jakunan nan sai suka harbi mai jakin a marenansa, sai ya faɗi sai ya mutu. Da ya mutu sai aka zo aka samu Abu Hanifa, aka ce: "Algahata malam, maƙwabcinka bashi'an nan jakinsa ya kashe shi." Da jin haka sai Abu Hanifa ya ce: "Maza maza ku je ku duba, ƙila jakinsa mai suna Umar ne ya kashe shi." Da aka je aka samu ko haka ɗin ne, jakinsa mai suna Umar ne ya kashe shi. Sai ce: "To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shaiɗan ma ba zai haɗa hanya da Umar ba. In Umar ya kamo hanya, shaiɗan ya kamo hanya, dole shaiɗan ya sake hanyar. To don haka kenan balle wani bashi'e, izgilancin da yake yi da Umar, to wanda ya sa ma sunan Umar ɗin shi ya harbe shi ya kashe shi." To jama'a, abin da nake so mu gane, kun ga an yi maganar tamattu'i ɗin nan ko kuma mutu'a ɗin nan, auren mutu'a ɗin nan. Akwai wani littafi nasu babba wadda kamar yadda Bukhari da Muslim suke a wajen ahli sunna, haka suke da wannan littafi nasu Alkafi. Shi ma kamar yadda ahli sunna suka ɗauki Buhari, haka ne su suka ɗauki wannan littafin nasu Alkafi. A cikinsa suna ce ƙur'anin da ke hannunmu ɗin nan ba cikakken ƙur'ani ba ne. Me ya saura? Akwai wani ƙur'ani da zai zo yana hannunsu, ya ninka ƙur'anin nan namu sau uku. Sannan kuma babu baƙi ɗaya na ƙur'aninmu a cikin wannan. Amma yana zuwa wani mai suna Mahadi zai zo da shi. To kun ga so suke su jawo mutane, a jawo mutane, ana kashe masu sunnar, masu riƙe da Ƙur'anin, sai duniya ta ƙare duk an koma gefen su, sai su fito da littafin da suka ce shi ne na Allah. To daga nan sai a koma bautar da mutane su bauta da rana, ko su koma irin abin da ake yi na mutu'a ɗin nan. To jama'a, matan nan galiban ku kukan zo makaranta. Haka ne jama'a? Ɗazun a gurin ɗaura aure a can nace mata da yara ƙanana sun fi kowa ƙoƙarin zuwa makaranta. Duk shekara ana saukan karatu jama'a ko ba a yi? Na matan aure da wa? Da 'ya'yansu ko? Matan aure da wa? To mazansu na aure fa, su ba za su, an ɗauke musu? Ba ku bani amsa ba, an ɗauke wa mazan aure? To Allah ya kai mu shekarar da za a yi saukan mazan aure. Ko dai dukansu sun sauke? Ayya, wata matarsa ma za ta koya masa in ba yaƙi ba ne. Ko ba haka ba ne? Don Allah ya kawo mu shekarar da za a yi saukan mazan aure, tunda ana na matan aure da 'ya'ya. To Allah ya kawo mu na yin mazan aure su ma ga saukarsu. Allah ya taimake mu. Don haka idan mutum ya ga al'amuran da Shi'a suke yi, al'amarin ya ɓaci. Yanzu jama'a, a taso daga Kano zuwa Zaria da ƙafa, inda duk aka yi zango za a kwana, mutum fa bai tare da wa zai sadu. Uwarsa ce, matarsa ce, ƙanuwarsa ce, yarsa ce, babu ruwansa. Domin suna tafiya a halaccin da imamansu wai suka yi masu. Jama'a, a Alƙur'ani, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara Ƙuraishawa gaba ɗaya sai ce: "Ya ma'ashara Ƙuraishin, la uguni ankum minallahi shay'a." Ya ku taron Ƙuraishawa gaba ɗaya, ba zan kare maku komai a wajen Allah ba in ba ku bi Allah ba. Har ya zo kan baffansa Abbas, kun ji a sunayen nan an sa Abbas ko? Har ya zo kan baffansa Abbas da goggonsa Safiya, sai ce: "Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la uguni anka min Allah shay'an." Ya Abbas dan Abdul Muttalib, kai aikin da Allah ya ce kai, kar kai gadara, ni dan kanin dan wanka ne ko dan kaninka. Kai ƙoƙari kai wa Allah ibada, in ya kama ka ba yadda zan maka. Jama'a, da ya zo karewa sai ya zo kan yarsa ya ce: "Ya Fadimatu bintu Muhammad, salini ma shi'ti min mali, la uguni anki min Allah shay'a." Ya Fadima yar Muhammad, ki tambaye ni abin da kika ga nike da shi na dukiya, amma wallahi in baki bi Allah ba, In Allah ya kama ki ba zan ƙwace ki ba. Ya jama'a, tunda annabi ba zai ƙwaci wani a wajen Allah ba, wani imamin Shi'a zai iya ƙwatar wani? Akwai, kun yadda akwai mai iya ƙwatar wani a gurin Allah in Allah ya kama shi? To yadda kuke zuwa makarantar nan ku dage, malaman nan da ke zuwa su karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu riƙe mu gane Shi'a ba aƙidar addini ba, aƙida ce da ta zo in Turawa suka ja mutane demokuraɗiyya, su kuma zuwa su ja mutane zuwa ga bautar wuta. An rufe Ƙur'anin mu, an rufe Buhari da Muslim mu, sai mu dawo mu bi Alkafi, sai abin da Ayatullahi ya ce. Za mu yadda da wannan? To Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu juriyar karatu. Za mu tsaya a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura. Wa assalamu alaikum.
Kusan a nan ne muka zo ƙarshe. Allah ya saka wa malaman da suka gabata da alheri, da shi Malam Salisu mai niƙabi da Malam Ahmad shugaban majalisar malamai na wannan anguwa bakin kabin nan Kaduna Road. Allah ya saka musu da alheri. Abin nan ɗan bayani na ƙarshe shine game da kalandar da kuka ga an raba. Wannan kalanda asali an kawo ta ne a siya. To sai wani bawan Allah ya gani ya ga taron mata ne, yawanci matan namu ne na mabukata. Saboda ka sai ya ce ya ɗauki nauyin guda 100, 200 kai zai biya a raba muku kyauta fi sabilillahi. Yawwa, shine kuka ga an raba. To wadda aka ce a raba kyauta ta ƙare, saura ta sayarwa tana nan naira 100 100, tana nan hannun 'yan agaji. Wannan kenan. Sannan wannan kalanda, malam dama alhamdulillah ya fara bayani akan ta. Ba wai ana nufi kawai ki je kira ta yake kallo ba, a ki fahimci abin da ta kunsa. Malam kuma ya fara wannan farkon ginshikin daga farko, ana nufin Sayyidina Aliyu ne da zuriyarsa har zuwa sama. Kuma babban abin da ake so ku fahimta a ciki, babban abin da ake so ku gane a ciki, cewa sauran Aliyu da abin da ya haifa suna sama 'ya'yansa Abubakar, Umar, Usman, Khadija, Aisha, Usman, duk suna sawa. Saboda ka a danganta wa'annan mutane guda uku da cewa su kaza kaza ne, wannan magana 'yan Shi'a ne, maganar banza ce. Allah ya ƙara shirye da mu. Wannan kenan. Sannan idan kun koma gida, ku sanar da matan, abin nan, mazajenku cewa a yau din akwai muhadara wadda aka shirya, ita kuma ta mazan aure. Ta mazan aure za a gudanar da ita insha Allahu a masallacin ba na in baka tsakanin magariba da isha'i. Idan so samu ne ku faɗa musu da Allah su yi magariba a wurin kawai. Da an yi magariba ne za a fara insha Allah zuwa isha'i kuma sai a tashi. Allah ya ba mu dacewa. Ina ganin sai maganan kaset guda biyu da aka zo da su har ila yau. Akwai kaset wanda ake kira ta'addancin Shi'a. Na'am? Yau jiya da yau, naira 100, yana nan hannun agaji za su zagaya da shi, in kin fita sai ki siya. Sannan akwai kuma kaset ɗin na biyu har ila yau, shi kuma ana kiran shi abin da ya faru a Zaria na wannan rushe-rushen da aka yi na taho mu gama da 'yan Shi'a suka yi da Burtai, wanda suka ce Burtai bai isa ba. Shi ko Burtai nuna musu ya isa. Burtai aka ce koma da baya, shi kuma ya ce no going back. Aka dai dan tattauna da su, aka dan tattaba su. To a ciki za ku gani da abin da yake faruwa kuma har ila yanzu. Dan akwai 'yan abubuwan da suka abin nan suka biyo baya bayan an gama wannan a dan bige-bigen. Allah ya ba mu dacewa. Yana ga shi kenan ko? To za mu yabo ga Allah mai salati ga mafificin halitta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah muna roƙonka ka saka mu kowa da alheri. Yadda muka haɗu a nan da na kusa da na nesa, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah muna roƙonka ka kare mu daga sharrin masharranta, wa'inda ake gani da wa'inda ba a gani. Allah ka ƙara wa Annabi Muhammadu daraja. Allah ka ƙara wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daraja. Allah ka ƙara mana son Annabi Muhammadu da 'yan gidansa da Ali Baiti gaba ɗaya na Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana son su. Allah ka tsare mu daga sharrin masharanta, ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan malamanmu. Wanda suka shirya wannan muhadara muna yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Malam da ya zo daga Kaduna muna roƙon Allah ya mai da shi gida lafiya. Duk da yake muna tare da shi insha Allah har bayan isha'i insha Allah. Saboda haka muna tare da malam. Idan mai gidanku yana da tambaya ku ce ya rubuto insha Allah game da Shi'a. Yawwa, sannan wanda yake son ƙarin ganin malam insha Allah idan yana duba Sunna TV da Almanara da yawwa da mene Da Wisal, insha Allah za ku riga ganin malam ɗin yana karatu, kuma karatunsa kun dai ji tun yanzu akwai tasiri, akwai fa'ida. Allah ya fa'idantar da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min alkhair wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubina wal khataaya wa natubu ilaik. Wala hawla wala quwwata illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ku yi haƙuri shugaban.